السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 2 ga watan Almuharram, wata na farko a wannan shekara ta 1420 cif bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 17 ga watan huɗu shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Idan ba manta ba dai, muna cikin babu tauba, kuma mun faro hadisin nan mai tsawo, hadisin Ka'ab ibn Malik. Mun samu rata ko tazara a cikin hadisin, mun kai inda wato dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga yaƙin Tabuka da irin abin da ya faru na umarni da manzon Allah ya bayar cewa a yanke dukkan wata hulɗa da waɗannan mutane guda uku, wato Ka'ab dan Malik da kuma ƴan uwansa guda biyu. Ko mun ga irin halin kakanuka da suka samu kansu a ciki, kamar yadda shi Ka'ab ibn Malik yake hikaito mana a matsayinsa na cewa shine ma mafi yarinta ko samartaka idan an kwatanta shi da saura. Mun zo daidai inda ya tafi wurin dan uwansa wanda yake dan baffansa ko ya je ya same shi, shine Abu Qatada al-Ansari. Ya ƙetare katanga ya je ya same shi har gidansa ko a gonarsa, ya yi masa sallama bai ansa masa ba. Ya ce da shi, shin baka san ina son Allah da manzansa ba? Ya ce to ai Allah da manzansa su ne suka sani in kana son su ko in baka son su. Ka'ab dan Malik ke cewa sai na juyo na sake ƙetare katanga na fita. To a nan ne ke cewa fa baina ana amshi fi suqil Madina idza nabatiyyun min nabati ahli Sham mimman qadima bit ta'ami yabi'uhu bil Madina yaqulu. Ka'ab ibn Malik ke cewa bayan na baro dan uwana Abu Qatada, fa baina ana amshi, yayin da nake cikin tafiya fi suqil Madina, cikin kasuwar Madina, idza nabatiyun min nabati ahli Sham, sai ga wani manomi cikin manoman ƙasar Sham. Annabati manomi, daga wato istinbat ne, wato allazina yastanbituna al-arda liyastakhriju ma fiha min al-khairat. Sai ga wani manomi cikin mutanen ƙasar Sham, mimman qadima bit ta'ami yabi'uhu bil Madina, cikin irin wanda suke kawo abinci dan su sayar a Madina. Yaqulu, yana mai shela yana cewa man yadullu alayya, man yadullu ala Ka'ab ibn Malik, wa zai nuna min Ka'ab dan Malik, in ji wannan manomin. Ga ɗabi'a wannan manomi ba ma guje ne, ba musulmi ba ne ba. Sai ya zo yana ta cigiya, wa zai nuna min Ka'ab dan Malik cikin kasuwa. Fatafiqa an-nasu yashiruna lahu ilayya, sai mutane suka shiga suna ta nuna masani da hannu, suna cewa gashi can, gashi can. Hatta ja'ani, har ya zo inda nake. Fadafa ilayya kitaban min maliki Gassan, sai ya aiko min da wani littafi ko ya miƙo min wani littafi min maliki Gassan, daga wurin sarkin Gasasina. Wato ainihin Gassan din kabila ce ta Larabawa wanda lokacin ba su riga sun musulunta ba. Su suna kan iyaka tsakanin Jaziratul Arabiya da shiga ƙasar Sham. Don haka suna cikin mutanen da daular Romawa ta yi amfani da su don yaƙar musulmai, saboda su mutanen Romawa ba su saba da yaƙi na cikin sahara ba, sai suke jin tsoron fuskantar musulmai. Ba su ƙware da yaƙi na cikin sahara ba, to sai suke amfani da waɗannan Larabawan da ke kan iyakar ƙasarsu da ƙasar musulunci a matsayin su rinka kai hari, a matsayin su taimaka musu wajen wato yaƙar al'ummar musulunci. Ina fata an fahimta. To su ne waɗannan Gasasina. Ya ce sai ga wasiƙa ta zo min daga wurin maliki Gassan, sarkin Gasasina. Wa kuntu katiban, Ka'ab dan Malik sai dama kuma na kasance ni marubuci ne. Me yasa yake ba mu labarin dama shi marubuci ne? Saboda cikin sahabbai da dai ne wanda suka iya rubutu, ɗaiɗaiku ne. Dama al'ummar Larabawa ɗaiɗaiku ne ma cikin su wanda suka iya rubutu, ko da lokacin jahiliya, haka kuma bayan musulunci ma ya zo ba kowa ne ya iya rubutu ba. Abinda kowa ya sani ya faɗa masa ya haddace kawai, magana ta ƙare. Amma me na rubutu kuma? In ma an rubuta kila ba zai iya karanta maka ba, amma in yi zai iya haddacewa.
Shi yasa annabi ke cewa inna ummatun ummiyatun la naktub wa la nahsub, ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Yace mu al'ummar Laraba ba mu saba da karatu da rubutu ko lissafi ba, abinda muka sani wata kididdigar kwanakinsa haka, sannan haka nawa kenan? 20. A na uku yace sannan haka, sai mankale dan yatsa ɗaya, ya zama nawa kenan? 29. Kaga dai komai rashin iya lissafin mutum ai zai iya, ko bai iya huɗu hada da huɗu sun zama nawa? Ya san dai haka dai ƙaunar wahida. Ka'ab ya ce wa kuntu katiban fa qara'atuhu, sai ko na karanta abin da ke cikin takardar. Fa idza fihi, kwatsam sai ga abin da ke cikin sa shine amma ba'du fa innahu qad balagana anna sahibaka qad jafak wa lam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala madya'a falhaq bina nuwasik. Shine abin da sarkin gasa suna ya aiko wa da Ka'ab. Sani fa sarki ne guda daga wata ƙasa, a ce nan shugaban ƙasa ya ce ana neman ka ruwa jallo, ko an yi maka bore, ko an sa ka cikin 'yan tawaye, sai shugaban wata ƙasa kuma ta wata duniyar ya rubuto maka da wannan takardar cikin karramawa. Ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa innahu qad balagana, lalle labari ya iso gare mu, anna sahibaka qad jafak, cewa dai manzon Allah ya yi maka jafa'i, ya kaurace maka, ya yanke alaka da kai, ya sa an daina maka magana. Walam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala madi'a, kai ko ba Allah bai sanya ka ba gidan kaskanci ko gidan tozalta. Falhaq bina, da haka ka zo wurin mu, nuwasika, mu za mu kyautata mu'amala tsakaninmu da kai. In can ya maka zafi, dawo nan gurin, ka zo a baka masauki, a baka matsayi, a baka daraja da komai, in shi ya ki karrama ka ƙarƙashin ikonsa ko ƙarƙashin gwamnatin. Mai Ka'ab dan Malik ce fa qultu hina qara'tu, yayin da na karanta wannan takarda sai na ce wa hadhihi aidan min al bala'i, ya ce wannan ma kuma wani bala'i ne na biyu kuma. Nan gurin gashi ina jin takaici musulmai sun yanke mu'amala da ni, kuma yanzu kafiri irin ka taya ni cewa in je wurin sa, ai wannan babban masifa ce kuma. Ka duba babban abin da yake tunani shine addinin sa, ba karramawar ba. Rayuwa komin kyanta in ba ƙarƙashin addini bace ba ta zama sakarci, ta zama shirme. Rayuwa komin wahala da kaskanci in dai ka rayu da imani shine ribar rayuwa. Haka duniya Allah ya kasa ta gida biyu, a ji daɗi a sha wahala. Babu ɗan adam ɗin da ya isa ya tsere ma shan wahala, duk kuɗinsa, duk malintarsa, duk sarautarsa. Sai dai ƙila nau'in wahalar da yake sha ya sha bamban da nau'in wahalar da talaka yake sha. Talaka na tunanin kwanan masara gobe, na tunanin rigar sallah, na tunanin atamfar sallah matarsa za ta yi masa sababi. To kai ko duk Allah ya ɗauke maka wannan, baka tunanin wannan, amma kuma kana da matsaloli irin naka wanda talaka kuma bai da su. Ka kwanta kai ta juyi ka kasa barci har sai ka sha maganin barci. Hauhawar jini, matsalolin rayuwa, dala ta faɗi, ta sauka, ta yi sama, ta yi menene. Wannan matsalolin talaka ma bai san yaya dala take ba, kai ne kawai ka sani. In ta tashi oho, ta faɗi oho, da wani dala da sefa duk wannan kai ta dama. An yi canjin gwamnati ko za a yi canjin gwamnati, a yanzu gwamna abokina ne, nan da wata 3 kuma ba abokina ba ne ba. Duk wannan ba shine matsalolin da manya suke hawa da shi ba. Da shugaban kasa nawa ne, nan da wata kaza kuma ba nawa ba ne ba. Da minista wani na ɗaure min gindi, yanzu ko ban sani ba idan an canja gashi na yi aiki ba a biya ba, ko a biya kafin ya sauka. Idan har bai sauka ba a biya ba, yaya matsayin aiki na nake, waye zai hau matsayin? Ina ruwan talaka da wannan matsalolin, wannan kai ta shafa. Ba haka ba ne ba? Waɗannan duk ba matsaloli ba ne ba. Mutum ya yi aiki ya zuba miliyoyi, bai san waye zai zo ba, zai fita ko ba zai fita ba bai sani ba. To kaga wannan duk su ne matsaloli da Allah ke ɗorawa ɗan adam, kowa sai ya gama da irin wannan matsalar. In kai ne gwamnan an rantsar da kai, tunani kake wata nawa za mu yi, za mu ɗore ko za a yi juyin mulki. Kowaye yana cikin matsala. To don haka babban abin da zai fitar da mutum daga cikin halin kakanika shine riko da imani. Idan ka samu sa'ada ruhiyya, kwanciyar rai da walwalar zuci, saboda zuciyarka ka bunƙasa ta da imani, babu wani abu na rayuwa da zai dame ka. Dan duk abin da ka rasa baka jin takaici da yawa, saboda ka san Allah ne bai kaddara za ka samu ba. Duk abin da ka samu baka girman kai da kafafa cewa na samu kaza dan na isa, ka san Allah ne ya kaddaro maka cewa za ka samu. Kowane irin abu ka samu Allah ne, ka rasa kuma ka san Allah ne. Shi yasa manzon Allah ce al'amarin mumuni gaba ɗaya alkhairi ne. In farin ciki ya same shi sai ya godiya ga Allah, baya cewa dabararsa ce ko iyawarsa. In kishiyar haka ta same shi kuma sai ya haƙuri, Baya jin cewa Allah ya tsane shi ko ya ɗora masa halin gagani kai, sai ya samu lada lokacin da ya haƙuri kamar da zai samu lada lokacin da ya godiya ga Allah. Allah sa mu cikin irin wannan yanayi. Fa qultu hina qara'atuha wa hadhihi aidan min al-bala, ya ce da na karanta sai nace wannan ma kuma wani nau'i ne na bala'i. Fatayammamtu biha at-tanur, sai kawai na nufi murhu da ita. At-tannur shine wurin da wato kamar tanda da ake yin gurasa ko kuma ake yin biredi ko kuma da ake waina. Tannur dai wurin da ake zuwa a yi gurasa a wurin Larabawa shine tannur. To ka iya cewa sai na nufi murhu da ita. Fasajartuha biha, sai na kona wannan takardar biha da wannan tannur din. Hatta iza madat 40 min al-50, har ya zuwa lokacin da kwanaki 40 suka shuɗe cikin 50 ɗin nan, wastalbathal wahyu, gashi kuma wahayi ya yi jinkirin zuwa. Aya ta sauka gobe, ta sauka jibi, shiru har kwana 40 Allah bai saukar da wahayi ya ce a mana magana ba. Annabi ko da sauran sahabbai suna nan a kan kujerarsu da suka hau cewa ba za su yi mana magana ba, wahayi ko bai sauka ba. Idza rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ya atini, bayan shuɗewar kwana 40 sai ga wani jakada daga wurin manzon Allah ya zo min. Fakala, ya ce da ni, inna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam ya Amurka an ta'tazila imra'atak. Wani abu na gaba kenan, wata ukuba ta gaba. An yi kwana 40 sai ga jakada ya zo kunkusa masa ƙofa. Wane ne? Ce daga wurin manzon Allah. Tsammanin za a ce daga yau shikenan komai ya wuce. Sai ce manzon Allah ya ce ka nisanci matarka daga yau ba kai ba ita. Ka'ab dan Malik ce fa qultu, sai na ce utalliquha amma za af'al. Yace sakin ta zan yi ko menene zan yi? Mai manzon Allah ya ce in sake ta ne ko me yake nufi? Kala, sai wannan dan sako ya ce la bal itazilha fala taqrabannaha, ka nisance ta kar ka sake kusantar ta a matsayin ta na ya mace, ba kai ba saduwa da ita kuma daga yau. Wa arsala ila sahibayya bi misli zalik, manzon Allah ya tura zuwa ga yan uwana guda biyun nan da irin wannan matsala ta kama mu tare, su ma aka aika musu kwatankwacin wannan sako. Fa qultu limra'ati, Ka'ab dan Malik ce sai na ce da iyali na ilhaqi bi ahliki fa kuni indahum hatta yaqdi Allah fi hadha al-amr. Yace tafi gidanku ki kasance can wurin su har Allah ya zartar da wani hukunci. Kaji fa abin da kawai aka ce kar ya kusance ta ta fuskar jima'i, amma za ta iya masa abinci, za ta iya kawo masa ruwan sha, za ta iya masa komai, duk wata hidimar gida, shara da menene. Amma ce tun da dai an ce kar ya kusance ta, shi ya gwammace gara ma ta tafi gida ta zauna har sai in wahayi ya zo ya ce ta dawo, ta dawo daga baya bayan matsaloli sun warware. Ilhaqi bi ahliki, in maza tafi gidan ahli, gidan yan uwanki ko gidanku ko gidan danginki, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amri, har Allah ya zartar da abin da zai zartar cikin wannan al'amari. A nan ne malamai ke cewa idan miji ya ce da matarsa tafi gidanku, shin ya zama saki ko bai zama saki ba?
Bai zama ba.
A hakikanin gaskiya bai zama saki ba. Tafi gidanku ba saki ba ne ba. Sai an kirawo shi an tambaye shi me kake nufi da kalmar tafi gidanku, don kalma ce mai ɗaukar ma'ana biyu. Idan ya ce ya abin da nake nufi tafi gidanku har in zo a sasanta mu tsakanin da ke dan kin yi min laifi kaza, kin yi min laifi kaza, kaga ba saki ba ne. Idan ya ce a'a abin da nake nufi tafi da gidanku, shikenan igiyar aure ta tsinke ta gutsure tsakanin ni da ke, to kaga shikenan ya zama saki. In dai mutum ya yi amfani da wannan kalma, zahirin ta baya nuna saki, sai an tambaye shi mai kan fata a zuci. Li'anna al'amala binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Idan an tambaye shi mai kan fata a zuci ce saki, shikenan ya zama saki. Idan ce ni ba saki nake ba, shikenan bai zama saki ba. Amma duk mutumin da ya ce wa matarsa ai ke daga yau baki da miji, ai ke ba ƙarƙashin aure na kike ba, ai ke kaza, ai ke kaza, lafuzzan da ba su da wata ma'ana sai guda ɗaya wanda suke fa'idantar da saki, to shikenan saki ya tabbata a matsayin saki. Allah ya tsare. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai matar Hilal ibn Umayya ta zo wurin manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi. Faqalat la, tace da shi ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun da'i. Tace shi Hilal ibn Umayya dattijo ne da'i, wanda ya riga ya tozalta. Laysa lahu khadim, ba ya da bawa mai masa hidima, ba ya da yaron gida, shi ko ba zai iya wa kansa hidima ba saboda dama ya riga ya tsufa. Fa hal takrahu an akhdumahu?
Shin kana ganin bai dace in yi masa hidima ba? Take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mijin ya san ba zai iya zuwa wajen manzon Allah ya wannan tambayar ba. Qal, sai manzon Allah ce la, ba na kinki masa hidima, walakin la yaqrabannaki, sai dai kar ki kuskura ya kusance ki ta fuskar jima'i. Amma dan ki dafa masa abinci, ki sa masa ruwan alwala a buta, ki ga masa ruwan wanka ban daki, sai ki ta yi, amma dai kar ya kusance ki ta fuskar jima'i. Faqalat, sai ta ce innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay. Ta ce ai ko baka ce ba kar ya kusance ni, wallahi baya motsi ma na wani abu yanzu. Wa wallahi ma zala yabki, ta ce wallahi bai gushe ba yana cikin kuka, منذ kana min amrihi ma kana ila yawmihi hadha, tun abin da ya faru na ranar farko da kace a daina musu magana har ya zuwa yau kuka kawai yake. To mutumin da yake wannan, ina wani sha'awar mace ma za ta zo masa? Ma'ana kamar tana faɗa wa manzon Allah cewa ko da baka cewa ma kila shi ba zai iya kusantar ta. Kaji sahabbai, duk wannan abin da ke nuna maka ƙarfin imani da jin tsoron menene makomarsu. Ka duba laifin da suka yi, jihadi aka ce su tafi ba su je ba. Ayyuka nawa ne shari'a ta ce ka yi, ta ce in yi, ta ce mu yi, don muka ki dan Allah? Ayyuka nawa ne shari'a ta ce kar mu yi ko muka je muka yi?
Ba sa ƙirga.
Wannan fa ɗaya ne, kuma kafin wannan ɗayan kowanne daga cikin su yana da wani aikin alkhairi da ya gabata mai tarin yawa, wanda an kwatanta da wannan laifin guda ɗaya alkhairin ya fi yawa. Amma tare da haka ka duba yadda aka ladabtar da su, kuma ka duba yadda suke jin zafi, ba sa tunanin yawan ayyukansu. Shi yasa kullum mummuni idan yayi wa musulunci aiki da kuɗinsa, ko yayi da iliminsa, ko yayi da sarautarsa, ko da matsayi da yake da shi da sanayya, baya gorantawa Allah cewa na yi kaza, na yi kaza. Dan idan ka ce na yi kaza, na yi kaza, ba ni nake kaza, ni nake kaza ba, gorantawa Allah kake. Gorantawa Allah kake. Idan Ubangiji kai kuma da zai goranta maka ya ce so nawa kake numfashi a yini, oxygen din da kake shaka na waye, numfashi kawai da kake so nawa kake yi a yini? Inda za a ce ka biya a kawo ma bil yadda ake kawo maka bil din NEPA ko na wuta ko na gidan ruwa ko na telefon, ya za ka yi? Ai ka san kuɗin na da yawa. To da haka kullum mummuni baya ganin aikin alkhairinsa na da yawa, gani yake kaɗan ne, ya fi ganin girman laifinsa. Shi yasa suke cewa kar ka ga kankantar zunubi, dubi girman wanda ka sabawa din, shine matsalar. Dubi girman wanda ka sabawa, nan ne zaka ga zunubin lalle na da girma. To daga nan me ya faru? Fa qala li ba'du ahli, Ka'ab dan Malik ce sai wani sashi na iyali na ko ƴan uwana suka ce da ni, law ista'azanta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi imra'atik. Wato suka faɗa masa nan ta fuskan ishara, me zai hana ka je wurin manzon Allah ka nemi izini kai ma cikin lamarin matarka ta zo ta rinka yi maka tuwo, ta rinka dama ma furar da zaka sha ko kunun da zaka sha. Faqad azina limra'ati Hilal ibn Umayya, ai ya riga yayi izini ga matar Hilal ibn Umayya an takhdumahu, cewa ta iya tsayawa sai masa hidima ta gida. Fa qultu, Ka'ab dan Malik ce la asta'zinu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ce sam ni dai bazan je wajen manzon Allah in tambayi izinin wannan ba. Wa ma yudrini ma za ya kula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza sta'azantuhu fiha, ban san ba mai manzon Allah zai ce da ni, wace ansa zai bani idan na je na roki wannan alfarmar. Idan na je roka ya ce ba zai ba, ya zan yi? Ba garma ce tun farko ban je ba. Wa ana rajulun shab, shi ni mutum ne matashi, zan iya yin girki da kaina, zan iya dama kunu, zan iya dama fura, zan iya komai da kaina. Me sai ko matata ta min hidima, dama yana da ƙarfi na, ba kamar Hilal ba wanda shi ya kun biyu ya tsufa da ba. Falabistu bi zalika ashra layal, Ka'ab dan Malik ce haka na zauna har darare guda 10. Fakamula lana 50 laylatan min hina naha an kalamina, ya cika cif kwana 50 tun daga lokacin da manzon Allah ya hana ai mana magana. Kwana 50 kenan, a ce ba wanda zai maka magana. Summa sallaitu salatal fajri, sannan wata rana sai na yi sallah, sallan asubahi, sabaha 50 laila, a washe garin yinin nan na 50 ko daren nan na 50, ala zahar baitin min buyutina, akan wani soro daga soron gidajenmu. A wannan rana akan nan na hau na yi sallan asubahi. Fa baina ana jalisun alal hali allati zakara Allah ta'ala minna, yayin da nake zaune akan wannan halin da Allah ya faɗa cikin Qur'aninsa game da mu. Wani hali ne? Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat.
Wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Shine halin da Allah ya tabbata game da su, ya ambata game da su cikin suratul Tauba. Daqat alaihim al-ardu, kasa fa sai ta musu kunci bi mara huwa, duk da faɗin nata sai su ga ta zama kamar wani kilomita ɗaya ne faɗin duniyar gaba ɗaya, saboda ba daɗi. Wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma sun musu kunci, sun samu kansu cikin matsatsi da halin kakanika yi. Yace muna nan cikin irin wannan hali da Allah ya ambata cikin littafinsa, qad zaqat alayya nafsi, raina ta kuntata gare ni, wa zaqat alayya al-ardu bima rahabat, kasa da duk fadinta ta yi mun kunci. Sami'ta sauta sarikhin, sai kawai na ji sautin wani mai shela da babban murya, aufa ala sal'in, ya hayo ta kan dutsen Sala, wani dutse ne daga cikin duwatsun garin Madina. Aufa ala sal'in, ya hau kan dutsen nan na Madina, ya ƙulu bi a'la sautihi, yana faɗa da babban muryarsa, ya Ka'ab ibn Malik abshir, ya Ka'ab ibn Malik abshir. Yake cewa ya kai Ka'ab dan Malik kai bishara, ya kai Ka'ab dan Malik kai bishara. Yace fa kharartu sajidan, sai na faɗi nan take ina sujuda ga Allah. Na san cewa lalle akwai wani abu, tunda an zo ana mun albishir, lalle an riga an karɓi tuban mu kenan. Wa arabtu an qad jaa farajun, na tabbatar cewa lalle buɗi ne ya riga ya zo. Fa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an-nasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina hina salla salat al-fajr. Manzon Allah ya yi shela wa mutane cewa Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya karɓi tuba gare mu. Manzon Allah ya yi wannan sanarwa da wannan shela ne hina salla salat al-fajr, yayin da ya sallan asuba. Fa zahaba an-nasu yubashiruna, sai mutane suka zo suna ta mana albushir. Fa zahaba kibala sahibayya mubashirun, banda nema yan uwana guda biyu, sai wani sashi na mutane suka tafi suna musu bishara. Wa rakaza rajulun ilayya farasan, sai ga wani mutum ya su kwano dokinsa a guje, yana so ya riga sauran mutane ya zo faɗa mun labari. Falamma ja'ani allazi sami'tu sautahu, menene haka ne? Wa sa'a sa'in, sai kuma ga wani na tafiya a ƙasa yana gaggawa, min Aslama, wato yana daga cikin kabilar Aslam. Kibali, shi ma ya fuskanto ni. Wa Aufa alal jabali, ya hau kan dutse. Wa kana sautu asra min alfarasi. Ka ji sahabbai, dan Allah, idan wani abu ya samu dan uwanka na farin ciki, ba bakin ciki ba kake ba, taya shi farin cikin kake yi. Cewa aka yi an karɓi tubansu, wani ya san ka baya wajen, sai suka tafi a guje, kowa na son shi zai fara baka abu labari. Wani ya hau doki a guje, ya su kwano dokin sa ya ware, shi kuma ɗayan baya da doki yana sauri, ya ga mai doki zai riga shi, sai ya maza ya hau kan dutse, ya yi magana da ƙarfi, sautin sai riga zuwa wajen Ka'ab. Shine ce wa kana sautu, sai muryar wannan mutum da ke tafiya a ƙasa ta kasance asra min alfarsi, ta fi dokin sauri. Falamma ja'a lillazi sami'tu sautahu, yayin da wanda na ji sautin nan nashi ya zo min, yubashshiruni, yana mun bishara cewa fa an karɓi tubana, naza'atu lahu thawbayya, sai na cire tufafina guda biyu na bashi, fa kasautuhuma iyyahu bi bisharatihi, na bashi saboda bisharar da ya saboda farin ciki, sai na ɗauka na bashi. Wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin, ce a wannan yinin ba ni da waɗansu tufafin sai wannan, amma na ce na bashi su kyauta. To ya zai ya bashi su kyauta? Tsirara ya zauna? Eh?
Ya alƙawarta.
Alkawari kenan, alkawari kenan. Ma'ana ya masa alkawarin waɗannan tufafin naka ne daga yau. Daga baya kenan zai cire sai ya bashi, amma ba lokacin zai cire ya bashi ba, don ba zai zauna tsirara ba. An gane ko? Yace sai na bashi a wannan yini ba ni da waɗansu tufafi sai wannan. Wasta'artu thawbaini, sai na aro waɗansu tufafi guda biyu, falabistuhuma, na suturce jikina da su. Wantalaktu ata'ammamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na shirata na tafi na fuskanci inda manzon Allah yake. Ya talaqanin nasu faujan faujan, mutane suna ta haɗuwa da ni ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga. Yuhanni'unani, suna taya mun albishir, suna taya ni murna, bi taubati, saboda tubata da Allah ya karɓa. At-tahni'a shine taya murna. Suna ta taya ni murna saboda tuba. Wa yaquluna li, suna cewa da ni, litahnika taubatullahi alayka, tuban Allah gare ka ta faranta ranka ya kai ka. Hatta dakhaltul masjida, Haka mutane suke ta faɗa min in gamu da wannan tawaga, su faɗa mun haka, in gamu da waɗannan su faɗa mun haka, har sai da na shiga masallaci. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalisun fil masjid, sai ga manzon Allah yana zaune cikin masallaci, wa hawlahu nas, daura da shi ga mutane sun kewaye shi. Fa qama Talha ibn Ubaidillah, sai Talha ibn Ubaidillah ya tashi radiyallahu anhu, yuharwilu, yana sassarafa da gaggawa, hatta safahani, har sai da ya zo ya musafaha da ni, wa hanna'ani, ya taya ni murna. Yace wallahi ma qama rajulun min al-muhajirin ghayruhu fa kana Ka'ab la yansa hali Talha. Yace duk cikin muhajirun ba wanda ya tashi tsaye ya zo ya kama hannu na ya mun wannan sai Talha ibn Ubaidillah. Ka'ab baya mantawa Talha irin wannan alkhairin da ya masa. Ka duba dan Allah irin rayuwa take. Shi yasa Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Manzon Allah kuma yayi haka da hannun dama da hagu, ya gwama yatsun haka, ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadi idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin mummunai dangane da jin kansu da soyayyarsu da juna da taimakawa juna, kai ka ce gangan jiki ne guda ɗaya, wanda in gaba ɗaya ta kamu da cuta, sauran gabbai sai su taya ta rashin barci da kuma damuwa da jin raɗaɗi. Ciwon haƙori kake sai ido ya kasa rantsawa, ciki ya kasa karɓan abinci, harshe ya kasa jin zaƙin zaƙi, ko ya kasa jin gishirin gishiri, ya kasa yarda da kowane irin abu mai daɗi. To haka ake son musulmai su zama. Yayin da musulmai suka zama haka, sai ga kimarsu da kwarjininsu ya riga ya dawo akan idanun abokan adawarsu. Amma yayin da musulmai suka zanto suna rayuwa ta ɗan tsako, samu ka gidangi, kowa kai shi ya sani, in jifa ta tsallake kana ta faɗa kan kowa, to a lokacin nan sai musulmai su zanto ba su da wani kwarjini ko kima akan idan abokan adawarsu. Sai abokan adawa musu raina musu da kyau, ba kowa ba mu da kwarjini. Lokacin nan ba musuluncin ne baya da kwarjini ba, waɗanda suka riƙe musuluncin ne ba su riƙe shi da kyau ba, sai kwarjinin ya tafi ƙyale. Inda an riƙe musuluncin da kyau sai kwarjinin ya dawo. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minina walakin al-munafiqin la yafqahun. Buwaya da ɗaukaka ga Allah take, sannan ga manzon Allah take, sannan kuma ga mummunai take. Ashe sai inda imanin sannan buwaya za ta zo. Da imanin ya ragu, gwargwadon abin da ya yi ƙasa na darajar imani, gwargwadon yadda buwayan nan za ta ragu har ta zo ba mu da wata buwaya idan kafirai. Allah ya tsare. Ka duba dai darasin da suke ba mu, tuban sa aka karɓa, tawaga tawagar mutane suna turuwa suna taimaka masa albishir. To haka ake so dukkan wani abin farin ciki da ya samu dan uwanka musulmi, ka taya shi albishir, ka yi masa bishara, ka nuna masa farin cikin ka. Duk wani abun damuwa da ya same shi, ka taya shi damuwa kan abin da ya dame shi na wannan bakin cikin. Wannan shine haƙiƙanin imani. Manta da ya saba maka ko ka saba masa, ko wani saɓani ya shiga tsakaninku na siyasa ko na rayuwa, wannan ko kai da mahaifinka da ya haife ka in kuna gida ɗaya sai kun saba ma juna, kai da matarka sai kun saba ma juna, kai da ɗanka na cikinka sai kun saba ma juna, ballantana aboki ko makwabci. Ai ku zauna da mutum shekara 2 ko 3 bai taɓa maka laifi ba, wannan shine abin mamaki. Da amma dan yayi laifi wannan ba abin mamaki ba ne ba, haka dama zai kamata ya zama yayi maka laifin. Matarka fa kai ne ka auro ta, ka biya sadaki, kake ciyar da ita, kake mata komai, sutura da komai da hidima, kila har danginta ma kai wa. Amma rana ka ce mai komai ruwan da zan sha, ta ce baka da hannu, kuma haka zaka jure ku tafi. Baka da hannu, baka da lafiya, ta yi taimaka abin tsiya sai ka jure akan haka, saboda zaman tare haka ya gada. Wata rana yayin da ta sauka daga kan bakar jaka din, sai ga ta dada maka kuma sai ka ji daɗi, ka ji kamar an baka sarautar Kano gaba ɗaya. To ballantana aboki, ballantana makwabci, ballantana wani abokin zama ko yaron gida, dole ne kowa bata kowa rai. Amma ɗabi'ar haƙuri ake yi har kullum, idan aka bata rai sai a yi haƙuri. Tsakanin Abubakar da Umar su ne dai wanda suka fi kowa daraja cikin musuluncin nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kamar Abubakar ba kamar Umar. Amma duk da tsakanin su ɗin nan sai da suka saba ma juna wani lokaci, sai da suka saba ma juna wani lokaci, har Abubakar ya kai, har labari ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kausasa murya, ya kausasa harshe kan Umar dan Khattab, dan me za ka yi wa Abubakar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Abubakar da kansa har ya tausaya wa Umar daga baya, ya zo na cewa manzon Allah ni ne ba ni da gaskiya ya Rasulullahi. Dan yana so a yafewa Abubakar, kar a yafewa dan uwansa Umar. Ka duba duk yadda rayuwa take.
To baka da wanda yake da matsayi na imani da ilimi da tsoron Allah da ya wuce Abubakar da Umar, amma sun saba ma juna. Da ya wuce Usman da Ali, amma sun saba ma juna. Da ya wuce waye da waye, sun saba ma juna. To don haka shi zama ba a cewa ba a saba ma juna, amma inda laifi yake kullata a zuci. Musulmi ya kamata ya yaƙi zuciyarsa, ya daina kullata a zuci. Duk wanda ya maka laifi, ka yi ƙoƙarin jurewa. Idan ya maka laifi, ya yi maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, sai ka tana kai a kowane yini sau nawa ka taka dokar Allah, amma Allah ya ƙyale ka. Inda ba a yafewa, kai ma fa da Allah ba zai yafe maka ba. Inda ba a rangwame, kai ma Allah ba zai maka rangwame ba. To wannan soyayya da juna din sai ta dawo a tsakaninmu, sannan kwarjininmu zai dawo akan idan abokanan adawanmu, sannan za mu bayar da kyakkyawan samfuri ma ga wanda ba musulmi bai sha'awar shiga addinin musulunci. Amma muna gaba da juna ta fuskar siyasa, wani na son wane mutu, ta fuskar kasuwanci, wani na son ya ga bayan wane, makwabta ba a shiri, waye ba a shiri da juna. Ba ya za a yi ma mai wani kwarjini ga idan abokan adawa? Ba mu da wata kima a wurin abokan adawa. Allah ya tsare. Qala Ka'ab, Ka'ab dan Malik ce, falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallama, qala wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, sai manzon Allah ya faɗa yayin da fuskarsa take kyalli saboda farin ciki, wa yaqulu, yana cewa, abshir bi khairi yawmin marra alayka munzu waladatka ummuka. Manzon Allah ce masa, kai farin ciki da mafi alherin rana, mafi alherin yinin da ya taɓa shuɗewa a gare ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Ba ka da wani mafi alkhairin yini sama da wannan yinin na tuba ta sauka daga sama domin ka kai da sauran yan uwanka guda biyu. Fa qultu, sai na ce da shi, amin indika ya rasulullah am min indillah? Wannan afuwar da rangwamen daga wurinka ne ko daga wajen Allah ne, ya manzan Allah? Kala, sai manzan Allah ce, la, bal min indillahi azza wa jalla. Manzan Allah ce daga wurin Allah ne. Ubangiji da ma aka saba wa, kuma Ubangiji ne kuma yemi ya yafe ke. Ka'ab dan Malik hankalinsa ba zai kwanta ba sai in ya ji daga wurin Ubangiji ne kai tsaye. Dan idan manzon Allah ya ce shine ya karɓi tuban daga baya, idan Allah bai daba sai saukar da wahayi bai ce ba haka ba. Yanzu lokacin da manzon Allah ya yi sallah ga shugaban munafukan Madina gaba ɗaya, daga ƙarshe ya yi istighfari, ya roƙa masa gafara, har aka ɗauki rigar manzon Allah aka masa likafani da ita. Duk wannan zai hana shi shiga wuta? Abinda Allah ya ce da shi, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Yace kai musu istighfari ko kar kai musu, oho, inda za ka yi masa istighfari sau 70, Allah ba zai taɓa karɓa ba, ba zai taɓa masa gafara ba. Dan sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah. Allah baya shirye da kafirai. Daga ƙarshe ma aka ce daga yau kar ka ce za ka sake yin sallah ko addu'a ga ɗaya daga cikin irinsu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Haka Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi yasa Ka'ab ke tambaya, abin daga wurinka ne ko daga wurin Allah ne? Ya san in daga wurin manzon Allah ne, kila daga bayan Allah bai amince ba, har yanzu kenan ana jika da sauran na aka ba. Amma sai ya tambaya cewa daga wurinka ne ko daga wurin Allah? Sai manzon Allah ce, la, bal min indillahi azza wa jalla. Ce daga wurin Allah ne mai girma da buwaya. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ka'ab ya ci gaba da cewa manzon Allah ya kasance idza surra, idan an faranta masa rai, istanara wajhuhu, sai kaga fuskar sana kyalli, hatta ka anna wajhahu qit'atu qamarin, kai ka ce wannan fuskar tashi wani yanki ne na wata saboda kyalli. Wa kunna na'rifu zalika minhu, mun kasance muna gane haka a wurin manzon Allah. In yana cikin farin ciki muna ganewa fuskar sana kyalli, sallallahu alaihi wasallam. Falamma jalastu baina yadayhi, yayin da na zauna gaba gare shi, fa qultu, sai nace, ya rasulullah, inna min taubati, ya ce ya manzan Allah, yana daga cikin cikar matubata an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, in balgato in ciro wani abu na dukiyata sadaka zuwa ga Allah, sadaka zuwa ga manzan Allah. Me yake nufi sadaka zuwa ga Allah? Don Allah ya ba da lada da sakamako kenan da kyakkyawan niyya. Sadaka zuwa ga manzan Allah, manzan Allah ya karɓa ya raba ga hannun wanda suka dace, tunda shi baya cin sadaka, sallallahu alaihi wasallam. Fa Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: amsik alayka ba'd malika fa huwa khairul laka. Rike wani ɓangare na dukiyarka, tubar zuciya ma ta wadatar. Rike wani ɓangare na dukiya din shi yafi maka alkhairi. Rike wani sashi na dukiyarka, kar ka ce zaka bayar da dukiyar gaba ɗaya. Rike wani abu da za ka gudanar da rayuwarka, abin da kuma za ka yi sadaka kai da shi, wannan babu laifi. Ka duba koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum koyarwar manzon Allah shine ya haɗa mutane da ubangijinsu mahaliccinsu. In za su ji tsoro su tsoraci Allah, in za su yi fatan rahama su yi fatan samun wajen Allah. Shi yasa a haka suka tarbiyyantu. Ka'ab dan Malik ya ce daga wurinka ne ko daga wurin Allah? Manzon Allah bai ce daga wurina ba ne ba. Sabanin yanzu yadda waɗansu malamai za su tsoratar da kai kansu sama da su tsoratar da kai Allah. Sai malami ya ce da ɗan kasuwa, mu ne muka ɗore ma gindi kai kaza. Ya ce da ɗan siyasa, mu muka tsaya ma ka samu kaza. Kaga wannan ai wata magana ce wanda take ta abin nan. Ma'ana yana so ya cire ka daga ka daina jin tsoron Allah ka tsorace shi. Ya lamunce maka ne shi yasa wai ka samu kaza. Dan Allah da kai da kansa waye fi so? Kuma da kai da ɗansa waye fi so? Da kai da mahaifinsa ko wansa ko kaninsa waye fi so? Dan me kai kake da kuɗi duk gidansu ba mai kokobo, kuma ya ce shi ya lamunce ma, dan me bai lamunce ɗansa ya yi kuɗi ba? Dan me bai lamunce wa mahaifinsa ko kanin mahaifinsa ko wansa ko kaninsa ko ɗan wansa ko ɗan kaninsa? Ai duk yana da waɗannan nau'ika na dangantaka da mutane, kuma suna nan cikin talauci da halin kakanika yi. Bai daure musu gindi ba, duk sai ƙyale su zai daure maka dan ya fi ƙaunar ka. Inda zaka san abin ba daga gare shi ba ne ba, barazana ce kawai. Duk abin da ya same ka na ni'ima daga Ubangiji ne. In ka ga kishiyar haka kuma Allah ne ya so jarrabar ka. Wanda zaka tsorata shine Allah. Ka duba kuma Ka'ab dan Malik yake cewa ga wani na abu da dukiya ta zan bayar gare ka ya manzan Allah cikon tuba ta. Yanzu da yawa daga cikin malamai in ka je ka ce gashi na yi laifi kaza, yaya zan yi in tuba? Sai ce ai ba komai, sai ka kawo kaza a yi sadaka. Ka kawo kaza a yi sadaka, ai sadaka tana cinye zunubi irin yadda wuta take cinye karmami. Haka zai ce da kai. Sadaka maganin musiba. Ma'ana sai ka je ka yi sata, ka yi damfara, ka yi 419, sai ka zo sai ka kawo sadaka wurin malami, wai shikenan ka sha. Malam ya ce in ka ba da sadaka ka sha. Wallahi tallahi baka sha ba, sai an sake lalago gobe kiyama. Wallahi baka sha ba. Duk abin da ka zalunci wani, inda zaka tara fakiran Kano gaba ɗaya ka ciyar da su, ka yi musu sutura, wallahi Ubangiji ba zai yafe maka ba, sai in ka mayar da wannan abin da ka zalunta ga wanda ka zalunta, ko ka je ka nemi shi da kansa ya yafe maka, sannan Allah zai yafe maka. Amma kawai ka yi sadaka ka ce Allah zai yafe maka, ba zai yi ba. Ka duba wannan zunubi ne tsakaninsa da Ubangiji. Aka ladabtar da su kwana 50 kan ba su je jihadi ba. Ƙarshe aka saukar da tuba, ya ce wani abu zan ba na sadaka ga Allah ga manzansa, ma'ana ga Allah zan yi abun dan Allah, jin godiya Allah ya karɓi tubata, zuwa ga manzan Allah, ma'ana dan manzan Allah ya karɓa ya bayar ga fakirai waɗanda suka cancanta, tunda shi manzan Allah baya cin sadaka, gaba ɗaya Ahlul Bait ma ba sa cin sadaka. Waɗansu malamai sun ce dukkan sadaka, waɗansu malamai suka ce a'a, sadakar da ba sa ci ta farilla ta zakka, amma sadakar nafila babu laifi in sun ci. Ala ayi halin dai Ahlul Baiti, zurriyar gidan annabi, sharifai ba sa cin sadaka. Yau ko nan birnin Kano kana tafiya za ga mutum da doguwar hula ja, ya ce a bashi don girman kakansa. Sai ka ce to ai kakanka baya cin sadaka. Ba haka ya kamata a ce masa ba? Sai zo ce wai a bashi don girman kakansa, wai shi sharifi ne, jikan gidan annabi ne. Sai ya ce to ko ba za a baka ba, tunda ya tabbata kai sharifi ne, wannan ya sa ma ba za a baka ba, da kai ba sharifi ba ne za mu baka, amma duk sharifai ba a ba su sadaka. Manzan Allah da yake mai koyarwa ne sai ce ba sai ka ba da duka dukiyarka ba, ka iya ba da wani abu amma ka riƙe wani sashi na dukiyar fa ko khairul laka. Fa qultu, sai nace inni umsiku sahami alladhi bi Khaybar, ya ce zan riƙe kasona da aka bani a yaƙin Khaybar. Yakin Khaybar yaƙin da aka yi ne na yakar Yahudawa wanda suke arewacin garin Madina. Tsakanin Khaybar da Madina kilomita 160 ko da 70 ko wani abu makamancin haka. Mazauni ne na Yahudawa, an yake su a shekara ta 7 kuma aka ci nasara a kansu. Ƙasar da suke wurin ƙasar noma ce. Lokacin da annabi ga zai ƙwace gonakinsu a matsayin ganima, amma kuma sahabbai ba su iya noma da ake a irin wannan waje ba. Ƙarshe sai aka yi yarjejeniya cewa a ƙyale Yahudawan da ke wurin da ransu su biya jizya, kuma a ƙyale gonakin a hannunsu su noma.
Idan sun noma, suna da kashi 1/3 na abin da suka noma, kashi biyu kuma a baiwa gwamnatin musulunci. Sai aka yi wannan siyasar a wajen. To a nan gurin sai aka yi rabo, waɗanda dama daga cikin sahabbai sun sami kaso mai tsoka a irin ganimar da aka samu a Khaibar. To Ka'ab dan Malik sai yake cewa inni umsiku sahmi alladhi bi Khaibar, zan riƙe kaso na wanda aka bani na yaƙin Khaibar, sauran duk abin da ya kan dukiya ta an bayar sadaka. Wa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya annabin Allah, inna Allah ta'ala innama anjani bisirki. Abu na gaba, an gama maganar sadaka, yanzu ya ce abin da yake da shi na Khaibar kawai zai riƙe, amma sauran fa duk zai sadaka da shi, don ya nuna godiya ga Allah kan Allah ya karɓi tubansa. To wannan ba wai cewa aka yi sharadi ne duk wanda yake da laifi in ya tuba sai kuma ya yi sadaka ba. In ka yi sadaka, wannan nurun ala nur ne, kana da ladan tuba, kana da ladan kuma ka yi sadaka. Amma ko da baka yi sadaka ba, ka yi tuba ta gaske da sharuɗan da muka ambata a baya, Allah zai karɓa. Dan Allah ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Shikenan, mutum ya tuba, Allah zai karɓi kayansa ko da bai sadaka ba. Amma in yi sadaka, ƙarin haske ne akan haske. Abu na gaba sai ce inna Allah ta'ala innama anjani bisirki. Yace ya manzan Allah, Ubangiji ta'ala ya tsamar da ni daga cikin kuskure fa saboda gaskiya. Yayin da aka zo aka tambaye mu me yasa ba ku je yaƙi ba, sai na faɗi gaskiya. Ina da damar in yi ƙarya da na so, kamar yadda munafukai suka yi ƙarya ta karɓi uzurinsu. To amma da na yi gaskiya, sai ayoyi suka sauka suka karɓi tuba na, aka ce an yafe mun. Kaga an tsamar da ni ne saboda me? Saboda gaskiya ko saboda ƙarya? Saboda gaskiya da na yi. Wa inna min taubati, to yana daga cikin kamalar tuba ta kuma, Allah uhaddisa illa sidqan ma baqitu, ba zan ƙara faɗin wata magana ba sai gaskiya matsayin rayuwata. Daga nan ya ɗauki alwashi, ya ce babu shi ba ƙarya har duniya ta tashi, har ya mutu ba zai ƙara yin ƙarya ba. Tun da dai ya ga amfanin gaskiya, ai shi ya ga amfanin ta. Ayyo, aya fa aka saukar fa ana ba da labarin su, ga ta nan za mu karanta nan gaba. Ka'ab ya ce fa wallahi ma alimtu anna ahadan min almuslimina, ya ce wallahi cikin musulmai ban san wani mutum ɗaya ba, ablahu Allah ta'ala, wanda Allah ya masa kyakkyawar jarrabawa fi sidqil hadisi, wajen gaskiyar zance, منذ zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila yawmi hadha, tun daga ranar da na furta haka ga manzon Allah ya zuwa yau da nake ciki, ban taɓa samun wani mutum da Allah ya gaskata shi, ya jarrabe shi kyakkyawar jarrabawa ba wajen faɗin gaskiya, ahsana mimma ablani Allah ta'ala bihi, sama da irin abin da Allah ya jarrabe ni da shi ne kyakkyawan na faɗin gaskiya. Yace tun daga ranar da na faɗi wannan magana zuwa yau sai Allah ya azurta da gaskiya, ban taɓa sanin wani mutum da ya fi ni gaskiyar zance ba. A lokacin fa da sauran sahabbai a raye suna nan. Wallahi ma ta'ammattu kizbatan منذ qultu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ban taɓa faɗin zance na ƙarya ba bisa ga ganganci tun da na sha wannan alwashi gaban manzon Allah ila yaumi haza, ya zuwa yau wannan ranar da nake ba da wannan hadisi. Wa inni la arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqiya. Yace ina fata, ina roƙon Allah ya ci gaba da kare ni cikin abin da ya rage na kwanakin rayuwata. Kaga sahabbai kenan, komai dai sai sun danganta zuwa ga Allah ta'ala. In ka ganka akan aikin da'a, gaban ka tardin Allah ne, sai kai ta roƙon Allah dawwama akai. Ba wai cewa ai na yi kaza na yi kaza ba, a'a, dawwama akai, ya za ka yi ka mutu akan wannan, a nan rigimar take. Ka iya yin kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, daga bashi dan ya zo ruɗe ka, ka zo ka rusa kayan ka gaba ɗaya. Ka iya ganin wani kana ganin halakakke ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, daga baya Allah ya shirye shi, kwanaki 5 ɗinsa na ƙarshe ya zo ya tuba, ya gagarumin aiki, duk a shafi ɓarnar da ya a rayuwarsa. Shi yasa mummuni duk irin aikin alkhairin da yake gani a kai baya samun nutsuwa har sai in ya mutu a kai. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya rayu rayuwa ta jihadi, rayuwa ta yada musulunci, rayuwa ta hadisi da yada hadisi. Musnad nashi ya ƙunshi hadisan manzan Allah wajen 40,000 ko na a makamanci haka. Musnad kawai nashi, banda sauran littattafai, hadisan manzan Allah ne ya rubuce su don duniyar musulunci ta karɓa ta yi aiki da shi. Dan haka ake masa lakabi Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. An ɗaure shi, an yi masa bulala, an dake shi akan hannun halifofi ɗaiɗai guda uku, ba wahalar da bai sha ba. Ƙarshe lokacin da yake cikin cutar ajali, cuta ta kama shi, zai rai ba zai rai ba, sai ga wani dattijo akan katanga, Imamu Ahmad na kallonsa, sauran waɗanda ke jiya a wurin ba su gan shi ba. Yana cewa Imamu Ahmad, ka riga ka tsira, Imamu Ahmad, ka riga ka kubuce mun, ban samu dama halakar da kai ba. Shi kuma na cewa la hatta al'an, La hatta al'an. Ɗansa Abdullahi na zaune, ya ce sai muke ta mamaki da shi da wa suke magana, mun je na cewa har yanzu dai, har yanzu dai. Sai da aka jima da ya farfado muka tambaye shi me ke faruwa, ya ce Iblis ne na hango yake cewa wai na tsere masa, ina cewa har yanzu ban tsere maka ba, har yanzu ban tsere maka ba. Abin da shi ɗan yake so a lokacin nan da ya ce eh ai ba dama, mun riga mun tsira kan mu kam, sai dai ka samu waɗansu, komai ya rushe. Komai da ya rushe. Amma da yake ya riga ya fahimci tauhidi, ya fahimci sunnar Manzon Allah, ya san yadda rayuwa ta imani take, ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen, sai yake cewa har yanzu ban tsira ba, har yanzu ban kubuce maka ba, sai in dai an zare raina ne sannan na tabbatar na sha, amma matuƙar da rai a jikina waye zai ce ya kubuce wa shaitan? Saboda haka ba alfahari, duk wani wanda zai zo ya ce wai shi an riga an gafarta masa, an masa rahama, shi da mutanen gidansu da an masa gafara, wallahi tallahi duk labari ne mara tushe, duk labari ne mara tushe. Inda gaske ne an masa rahama ma ba sai ya zo ya tallata wa mutane ba. Abin da za mu gane inda an masa rahama ɗin da gaske, mu ga aikinsa na alkhairi na yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar masa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Allah ce ya gafarta masa zunuban sanada da wanda zai zo nan gaba in ma zai di shirya yayi an yafi. A wannan lokacin sai ya rinka yin sallar dare har kafarsa ta kumbura ta tsatsage. Aisha matarsa ta ce ba an riga an gafarta ma komai da komai ba, meye na wahalar da kai? Sai ce tunda an gafarta ba zan yi wa Allah godiya ba. Ma'ana kenan babu yadda za mutum ya zo ce shi tunda an masa rahama daga ya daina ibada, ai mu ba kaman ku ba ne, ba sai mun je juma'a ba, ba sai mun yi sadaka ba, ba sai mun yi istighfari ba, ba sai mun yi zikiri ba, ai wannan sai ai ya riga an mana kaza kaza. Wallahi duk barazana ce, labari ne mara tushe. Allah tsare mu.
Amin.
Kala Ka'ab dan Malik ya ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da faɗinsa cikin Alqur'ani mai girma, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ayoyin da suka ɗauko labarin tuba suke. Allah ce laqad taballahu 'alan nabiyyi, hakika Allah ya karɓi tuban annabinsa, wal muhajirina, haka Allah ya karɓi tuba ga al muhajirun, wato sahabban da suka yi hijira zuwa Madina, wal ansar, haka Allah ya karɓi tuban al ansar, sahabban da suke cikin garin Madina, yan Madina, allazina tabauhu fi sa'atil usra, su ne waɗanda suka bi annabi a lokacin tsanani, min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan saura kiris zukatan waɗansu daga cikinsu su karkata su bar tafarkin daidai, sun mataba alaihim, sai Allah ya dawo da su kan daidai din. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle shi Allah game da su waɗannan mutane, annabi da almuhajirun da al'ansar da wani sashin da suka kusa suka karkata amma daga baya suka tsaya, gaba ɗaya Allah mai rahama ne da jin kai a gare su. Wannan shine ruhin aya da ake kafa hujja da ita kan cewa dukkan wani sahabi, sawa'un mutumin Madina ne, sawa'un mutumin Makka ne, yana cikin muhajirun, yana cikin al'ansar, dukkan irin laifin da yayi Allah ya riga ya gafarta mishi. Tun da ran annabi kafin ya bar duniya Allah ya saukar da wannan ayar cewa ya gafarta musu gaba ɗaya, innahu bihim ra'ufur rahim, Allah ya gafarta musu. Da haka yana daga cikin tabewa da rashin basira yanzu ka ɗauko tarihin wani sahabi kana aibata masa, ai Mugira bin Shu'ba ma ai an kama shi yayi laifin kaza, ai Ghamidiyya ta yi zina, ai Ma'iz ma yayi zina, ai Umar dan Khattab yayi bulala, ai waye yayi zalunci. Kaddara duk sun yi wannan abin da ka faɗa, Allah kuma ya ce ya gafarta musu, kai me naka ciki? Kai da Allah wane ne, wane ne wanda wannan suke bayi gare shi? Allah ta'ala ne bayansa ne, kuma ya ce shi kuma suka zaba, kuma ya ce ya yafe, amma kuma kai ka damu dan me za a ce an yafe musu? Wannan ke nuna taɓewar mutanen da ke bin mazhabin Shi'a, mutanen da kullum su suke so aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda Allah ya layanta su da annabi gaba ɗaya, ce innahu bihim ra'ufur rahim. To me annabi ya aka ce an karɓi tubansa?
Sai waɗansu malamai suka ce akwai abubuwan da inda gama garin mutum ne ya yi su ba laifi, amma a matsayin annabi bai kamata ya yi su ba. Kamar irin yadda ya karɓi uzurin waɗansu daga cikin munafukai da ba su je yaƙi ba. Allah Maɗaukaki ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamul kadhibin. Dan me zaka ba su izini ka ƙyale mana har ka gane gaskiya ko rashin gaskiya su? Dan me daga sun faɗa ka yadda? Kaga a matsayin ka na kai ko ni, idan aka zo aka faɗa mana labari wanda ba mu da wani abin da ya rusa shi, dan mun yadda da wannan mun yi laifi? Ba mun yi laifi ba. Amma a matsayin na annabi ana so ya ƙara bin diddigi, ya ƙara bin diddigi. Rashin bin diddigin nan duk da ba laifi ba ne ba, amma sai Allah ya zarge shi da shi. Amma kafin ya zarge shi sai ce afallahu anka lima azinta lahu. Kafin a faɗi laifin sai da aka ce an yafe maka, amma me yasa ka ba su izini? An yafe maka, me yasa ka yi musu izini? Da za a fara cewa me yasa ka yi musu izini, sannan a ce da abin yayi nauyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala thalathati alladhina khulifu, haka Ubangiji ya karɓi tuba kan waɗannan mutane guda uku, alladhina khulifu, waɗanda aka jinkirta lamarinsu, aka ƙyale su, aka ƙaurace musu tsawon kwana 40, kuma goman ƙarshe ma aka ce su rabu da iyalansu ko iyalansu kada su kula su ta fuskar saduwa, sai dai ta fuskar hidimar gida kaɗai. To su ne allazina khulifu, waɗanda aka jinkirtar da lamarinsu, hatta iza daqat alaihim al-ardu, aka ƙyale su cikin wannan hali har ya zuwa lokacin da ƙasa ta yi musu kunci, bima rahubat, tare da duk abin da take da shi na yalwa da faɗi, wa zaqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma suka kuntata gare su, har sai da suka samu kansu cikin wannan hali na halin kakanika yi. Wa zannu alla malja'a min Allah, suka sakankance tare da tabbas da yaƙini cewa lalle babu inda za a je a fake wa Allah illa ilaihi, sai dai a koma gare shi. Thumma taba alaihim, sannan daga ba sai Allah ya karɓi tuba gare su ko ya dawo da su li yatubu, dan su zanto cikin waɗanda aka karɓi tubansu. Inna Allah huwa tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, sannan ko mai jin kai. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda sauran mummune ake, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Ma'ana kamar waɗannan guda uku ma su ne masu gaskiya a duniya. Ku kasance tare da su, ku yi koyi da su, gaskiyar su ce ta cece su. Kawai an siffanta su da wannan wato dan a faɗi matsayinsu da girmansu, tare da cewa dukkan sauran sahabbai masu gaskiya ne, amma wannan ta bayyana a sarari wato faɗin gaskiyarsu. Qala Ka'ab dan Malik ce wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lil Islam. Yace wallahi Allah bai taɓa min wata ni'ima ba tun da ya shirye da ni ga musulunci, a azama fi nafsi, ni'ima mafi girma cikin zuciyata, min sidiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sama da irin gaskiya ɗin nan da na faɗa wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, Allah akuna kazabtuhu, ta yadda ban zanto na yi masa ƙarya ba, fa ahlika, ballantana in halaka, kama halaka allazina kazabu, kamar irin yadda waɗanda suka yi ƙarya din suka halaka. Inna Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala, lillazina kazabu hina anzala wahyu, haka ne kuwa? Kamar an ƙetare wata kalma ko? Qala Allah ta'ala ko? Qala lillazina, yau akwai kalmar qala. Inna Allah ta'ala qala lillazina kazabu, Ubangiji ya faɗa dangane da waɗanda suka yi ƙarya, hina anzala wahya, wato dan yayin da ya saukar da wahayinsa, sharra ma qala li ahadin, mafi munin abin da ya taɓa faɗawa wani, shi ya faɗawa maƙaryata. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, da sannu za su yi rantsa-rantsa gare ku idan kun dawo wurinsu daga yaƙin Tabuka, li tu'ridu anhum, dan ku kawar da kai kada ku zarge su. To idan sun zo sun yi rantsa-rantsan nan, fa'aridu anhum, ku kawar da kai ku rabu da su, innahum rijsun, su najasa ne, datti ne. Wa ma'awahum jahannam, ko makoma su ita ce wuta jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon irin abin da suka kasance suna aiwatarwa. Yahlifuna lakum litardaw anhum, suna taimako rantsuwa ne ta ƙarya dan kawai ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in ku kuka ce kun yarda da su dan sun yi rantsuwa, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin, to Allah ba zai taɓa yarda da waɗanda suke fasikai ba. To Ka'ab ya ce sai na yi muƙaranan halin da na faɗa na gaskiya Na yi muƙaranan ƙaryar da waɗancan suka yi. Wancan sun faɗi ƙarya, manzon Allah ya ce ku tashi shikenan, ya yafe musu, har ma ce Allah ya yafe muku, ya wakilta su da zukatansu. Ni ko na faɗi gaskiya, manzon Allah ya fishi da ni tsawon kwana 50. Amma daga ƙarshe sai aka saukar da cewa ni an karɓi tubana. Waɗancan kuma aka cewa manzon Allah in ma kun yarda da su, ai Allah bai yarda da su ba. Fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda al qawmul fasiqin. Yace sai na gane ashe tun da nake a duniya ba wata ni'ima da Allah ya taɓa mun bayan ni'imar musulunci sama da ni'imar gaskiyar nan da na faɗa. Tun da gashi na ji abin da Allah ya faɗa na sakamakon ƙarya ga waɗanda suka yi ƙarya, sai na ji daɗi ni da Allah ya sa ban yi ba na faɗi gaskiya. Ma'ana menene? Kaga da kansa yake cewa da na ga dama na fi kowa iya musu da jayayya, ba wani sarkin duniya da zan tsaya a gaban sa face sai na fita sumul ba laifi. Yace amma manzon Allah in ma kai masa ƙarya yadda da ƙarshe Allah zai saukar da aya ya fallasa ka, me amfanin ƙaryar? Haka zai faɗi gaskiya. To kawo ku ga muƙarana. Aka ce su munafukai dan za su zo su yi ta rantsuwa ba dan komai ba, wai dan kar ku zarge su, dan kar ku ce sun yi ba daidai ba. Sai Allah ce da sun zo sun yi wannan ku kawar da kai ku banza da su, innahum rijis, su datti ne, najasa ne. Kuma aka ce ma wahum jahannam, sakamakon su jahannama, jaza'an bima kanu yaksubun. Sannan aka ce fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce kunna kullifna ayyuha thalasa, mu ukun nan mun kasance an jinkirtar da lamarin mu an amri ulaika allazina qabila minhum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da al'amarin waɗancan wanda manzon Allah tuni ya karɓo uzurin su, hina halafu lahu, yayin da suka yi masa rantsuwa. Da suka zo suka yi rantsuwa sai manzon Allah ce ku je an karɓo uzurin ku, an yafe muku, Allah zai gafarta muku, ya ƙyale su, ba san me zai faru a baya ba. Yace mu ko da muka faɗi gaskiya sai aka ce to ku jira sai wani abu ya zo. An jinkirtar da lamarin mu ba kamar waɗancan ba, su suna faɗa suka yi rantsuwa sai manzo Allah ya karɓo uzurin su. Fa baya'ahum, sai yayi mubaya'a da su, wastaghfara lahum, ya roƙa musu gafara wajen Ubangiji. Wa arja'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amrana, mu kuma manzon Allah ya jinkirtar da lamarin mu. Arja'a bi ma'ana akhara, ya jinkirtar da lamarin mu hatta qada Allah ta'ala fihi, har sai da Allah ya zartar da hukunci ciki. Wa bizalika qala Allah ta'ala, da wannan ne Allah ce wa ala thalathati allazina khulifu. Dan kar ka fassara ala thalathati allazina khulifu wannan guda uku da aka jinkirta su su je Tabuka ba, a'a, waɗannan guda uku da aka jinkirta lamarin su ba a karɓi uzurin su ba sai daga baya. Shine abin da ake nufi. Da haka ya ƙara fito da abun fili. Wa laysa alladhi dhakara mimma kullifna an al-ghazwi, cewa ala thalathati allazina khulifu ba yana nufin cewa an jinkirta da mu ba mu je yaki ba ne ba. Wa inna ma huwa takhlifuhu iyana, abin da ake nufi jinkirtawar da manzon Allah ya mana, wa irja'uhu amrana, da jinkirtar da lamarin mu, bai karɓi uzurin mu ba. Amman halafa lahu, sabanin waɗanda suka yi masa rantsuwa, wa tazara ilaihi, suka ba manzon Allah uzuri, fa qabila minhu, sai manzon Allah ya karɓi uzuri cikin wurin su masu irin wannan halin. Amma muku sai jinkirtar da mu. Abinda ka ke so ya ce mana wa ala salasul ladina khulifu, yani allazina khulifu an qabuli tawbatihim, waɗanda aka jinkiri ba a karɓi tubansu ba, ba ya waɗanda aka jinkirtar da su ba su je yaƙi ba. An gane ko? Dan ba rashin zuwa yaƙin ne yasa aka yi musu gafara ba. Menene yasa aka musu gafara? Gaskiya, gaskiya da suka faɗa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja fi ghazwati Tabuka yawm al-khamis. Ka'ab dan Malik ya ce manzon Allah ya fita yaƙin Tabuka ne a ranar Alhamis. Wannan wata fa'ida ce da ba mu same ta ba da a riwaya da ta wuce duk da tsawonta. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis. Dama manzon Allah ya kasance yana fatan, yana son ya ga ya fita in zai fita a ranar Alhamis. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yaqdamu min safarin illa naharan fi duha. Galibi baya dawowa daga tafiya sai da hantsi a cikin yini, sai da hantsi a cikin yini, ma'ana baya dawowa cikin dare, da rana yake dawowa, da ranan ba kuma ɓangare na safiya. Fa iza qadima, kuma idan manzon Allah ya shigo gari, ba da bil masjidi, yakan fara da masallaci ne, fa salla fihi raka'ataini, sai ya zauna ciki raka'a biyu, thumma jalasa fihi, sannan ya zauna. Bayan ya raka'a biyu sannan sai ya zauna, ya ji yaya gari yake, an samu kowa lafiya, sannan ya tashi ya je ya sami iyalinsa. A matsayinsa na shugaba sai ya tsaya ya ji gari lafiya kafin ma ya je ji gidansa. Ka ji irin yadda tsarin shugabanci yake a cikin tsarin musulunci.
Sai in ya ji lafiyar gari kafin ya je ji lafiyar gidansa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan na nuna mana manzon Allah yana son in zai yi tafiya ya fita a wace rana? A ranar Alhamis. Kai ma in ka so kana son ka rinka fita tafiye tafiyen ka, fatauci ko ma menene zaka fita ranar Alhamis dan manzon Allah yana son haka, to kai koyi da manzon Allah, kana da ladan kaso abin da manzon Allah ke so. Amma ba ta akai wajibi ba ne kar ku yi tafiya sai ranar Alhamis. Kaga wannan zai nuna maka kishiyar wani hadisi da ya shahara da mai Ta'limul Muta'allim ya kawo shi, cewa kowane irin al'amari yana so a fara shi ranar Laraba, sawon tafiya ne ko waninsa ko ma me zaka fara. Waɗansu malamai har darasi na littafi ba a fara buɗewa sai ranar Laraba, saboda yau manzo Allah ce ma min amrin budi'a yawmal arbi'a illa wa qad tamma. Ba abin da za a fara ranar Laraba face sai an iya cin masa har ƙarshen sa. Wannan hadisin bai tabbata ba daga bakin manzon Allah. Gashi dai abin da yake tabbatacce cikin Bukhari kenan ko. Hadisi na gaba, wa an Abi Nujaydin bi dhammin nuni wa fathil jim, da yawa nunin dhamma, jiman ay mata kuma fataha. Wannan Abi Nujayd shine Imran ibn al-Husayn al-Khuzai, shine Imran ibn al-Husayn al-Khuzai radiyallahu anhu. Yace anna imra'atan min Juhayna atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hiya hubla min az-zina. Yace wata mace cikin kabilar Juhaina ta zo wurin manzon Allah wa hiya hubla min zina, alhali tana mai ɗauke da ciki na zina. Faqala, sai ta ce ya Rasulullah, asabtu haddan fa aqimhu alayya. Ta ce ya manzon Allah, na aikata abin da ya cancanci a yi mun haddi, tsayar da haddi a kaina. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallama waliyaha, sai manzon Allah ya kirawo alwalinta, mai jibintar lamarinta, imma mijinta ko babanta ko dai wani wanta ko wanda take ƙarƙashin sa. Faqala, ya ce ahsin ilaiha, je ka kyautata mata. Fa iza wada'at, idan ta haihu, fa atini biha, ka zo da ita. Fa fa'ala, fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ko wannan mutum ya je ya ci gaba da kyautata mata, yana kula da ita har ta haihu. Sannan sai ya zo da ita wurin manzon Allah. Sai manzon Allah ya umarni, fa shuddat alaiha thiyabuha, aka daure tufafinta a jikinta, ma'ana aka sanya mata tufafinta ta yadda aka daddaure tufafin, idan an zo jifanta kada birgima da tuma da za ta rinka yi sa ta fitar da tsiraicinta. Thumma amara biha farujimat, sannan manzon Allah ya umarni da ita, ya ce a jefe ta, nan take ko aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan manzon Allah ya jibinci mata sallah. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi tusalli alaiha ya Rasulullahi wa qad zanat, yanzu manzon Allah za ka yi mata sallah alhali gashi ta yi zina? Qala, sai manzon Allah ce laqad tabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madinati lawasi'atu. Manzon Allah ce ta yi wata irin gagarumar tuba da za a raba wa mutum 70 cikin mutanen Madina da ta ishe su. Wa hal wajadta tawbatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jal, shin kana da wata tuba da tafi a ce ta bayar da ranta kyauta ga Allah subhanahu wa ta'ala? Duk wanda ya ba da ransa kyauta ai ko me yayi kuma an riga an kankare, yan ta dawo cikin saliha, da haka ta cancanci manzo Allah ya mata sallah. Rawahu Muslim, wannan Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kaga wannan hadisi mai ke nuna mana gaskiyar tuba kenan. Ashe yana daga cikin wani ɓangare na tuba, idan kai laifin da ake yin haddi ka kai kanka a tsayar maka da haddi. Ka je ka ce gashi na yi kaza. To amma da mutum zai yi laifin da ake masa haddi, ba wanda ya kama shi, sai shi kansa da ya san yayi wannan laifin, sai ya tuba tsakaninsa da Ubangiji ba tare da ya je an masa haddi ba, Allah zai karɓi tubansa? Allah zai karɓi tubansa. Tsaf, Allah zai karɓi tubansa. Dan shi haddi din ba wai da shi ne kadai ake karɓan tuba ba, a'a, shi haddi ɗaya ne daga cikin dalilai na samun tuba. Amma ban da shi idan mutum ya yi tuba taubatan nasuha, Allah zai karɓi tubansa. Ba dan haka ba da Allah ba zai ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum har zuwa ƙarshe. Kaga kenan Allah zai karɓi tuban mutum. Amma dai ita ƙarfin imanin ta yasa ta jima ta tsaya ma ta ce ta tuba kawai bai wadatar ba, gara ta je ta faɗa kawai a jefe ta. Kuma ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana addinin musulunci ka'idarsa ta la taziru waziratun wuzra ukhra tana nan, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Dan na cikinta da aka yi zina baya da laifin komai dan ba shi ya zinar ba. Idan aka ce za a jefe ta lokacin dan na cikinta, an yi ta'addanci ga marar laifi.
Sai manzo Allah ce je ka kyautata mata, ka kula da ita, daga baya a kawo ta bayan ta haihu. Dan a ci gaba da renansa, ita kuma a jefe ta tafi ita kadai. Dan dan baya da laifi, ita ce take da laifi. Dan zina baya da wani laifi wurin Ubangiji ta'ala. Idan ya girma ya yi aiki na gari yana da lada, ya yi mummuna sannan za a rubuta masa zunubi. Idan ya girma ya yi karatu za a naɗa shi limanci, za a ba shi kowane irin mukami, zai shugabanci, zai komai. Tunda shi mummune ne ba da laifin komai, yadda kai baka da laifi shi ma ba da laifi. Idan ka ce dan zina ne zai ce ai Allah ce wala tazru wazratun wazra ukhra, bawa nake ga Allah, Ubangiji ya halice ni, shi ya kaddara na fito ta waccan hanya, amma ni ba ni da wannan laifin. Da haka dan zina ba da laifin komai. A ka'idar shari'ar musulunci yi masa ta'addanci wani laifi ne na biyu ɗoriya akan zinar da aka yi. Da haka ina waɗanda suke yin ciki kuma sai su je su zubar da ciki. To da me yasa aka yadda aka yi ciki? Yanzu an yi laifi biyu, an saba ma Allah wajen zina, sannan aka saba ma Allah wajen ta'addanci ga rai. Wani abu na biyu kenan, kisan kai. To da haka ya kamata a shiga taitayi. Allah ya tsare mu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah ya ce law anna libni adama wadiyan min zahabin ahabba an yakun lahu wadiyani. Da a ce za a baiwa dan adam manya-manyan ramuka guda biyu, ba abin da ke ciki sai zinari. A da a ce ka yana da babban wani rami, ku tuna fa wadi shine faɗi da ke tsakanin dutse da dutse, irin magudanar ruwan nan wawa kekiya da ake samu daga wannan dutsen zuwa wannan dutsen. Da za a ce a cika mutum fal da zinariya, a samu wadi guda, gwalolo guda a cika shi da zinariya, a habba an yakuna lahu wadiyani, da dan adam ya kaunaci kai ina ma dai ramin guda biyu ne. Walan yamla Allah walan yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika bakin dan adam ya ji ya gamsu sai kasa ta kabari. Ita ce zai ji ya gamsu baya bukatun daɗi. Amma dan adam ya yi motoci, ya yi motoci, kuma ka ce ga wata mota sai ya je yana so. Ya yi gidaje, ya yi gidaje, ya yi gidaje, ga wani gidan sai ya je yana so. Duk abin da yake na duniya da wuya dan adam ya iya cewa ya wadata da shi. Wannan bil ghalib haka dan adam yake. Ɗaiɗai ku da ake samu cikin mutane wanda za su je ai da kaza shikenan kuma bana bukatan ƙarin kaza, ba su da yawa. Kila cikin dubu ka samu mutum ɗaya. To kullum hukunci ana magana ne ga mafi rinjaye, ba ga irin yan kaɗan ba. In ba haka baya an samu masu zuhudu da gudun duniya wanda duniya tana bin su kamar suna ma ya ce mata. An fahimta ko? Amma dai galibin ɗan adam shine wato san dukiya gare shi, san alkhairi gare shi, san kaza gare shi. Haka ɗan adam yake wajen san dukiya. Innal insana rabbihi lakanut wa innahu ala zalika lashahid wa innahu li hubbil khair lashadid. Alkhair a nan shine almal. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan. Alkhair a nan ayar ma shine almal, dukiya. Wa innahu li hubbil khair lashadid. Dan adam game da san dukiya akwai tsananin san dukiya. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. San dukiya dai wajen dan adam akwai ta. Shine nan manzon Allah ke buga misali da shi. Yace walan yamla afahu illa turab, ba abin da ke cika zuciyarsa wato ainihin sai turbaya. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah na karɓan tuban dukkan wanda ya tuba gare shi, wato koda ba tsirwa da mutum haddi ba kenan. Muttafaqun alaihi. Hadisin mu na ƙarshe a wannan darasi kuma a cikin wannan babi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce yadhaku Allahu azza wa jalla ila rajulaini, Ubangiji ta'ala yana yin dariya ga mutane biyu, yaktulu ahaduhum al-akhar, ɗayansu zai kashe ɗaya, yadkhulan aljanna, tare da haka su duka da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk su shiga aljanna. Kaga wani saɓani kenan. Can da mun karanta da mai kisan da wanda aka kashe duk za su shiga wuta, shine zaltaqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Bayani ya gabata kan wannan tuntuni. To a nan gurin mutum biyu ne za su kashe juna, a ɗaya zai kashe ɗaya kuma dukkan su shiga aljanna. Faqalu, sai sahabbai suka ce kaifa ya rasulullah, yaya haka za ta kasance ya manzan Allah? Qala, sai manzan Allah ce yuqatilu hadha fi sabilillah, wannan na farkon yana yaƙi ne dan ɗaukar kalmar Allah, fa yastashhidu, sai ya je wajen yaƙi yayi shahada, wani kafiri ya kashe shi. Kaga da aka kashe shi, meye matsayin wanda aka kashe wajen yaƙi? Shahidi ne, dan aljanna ne.
Thumma yatubu Allahu alal qatil, shi wanda ya kisan can wanda yana cikin kafirai, daga baya sai Allah ya sa ya shiga musulunci, ya tuba, ya shiga musulunci. Fa yuslim, ya shiga musulunci. Fa yuqatil fi sabilillah, shi ma sai ya zo kuma ya shiga sahun musulmai, aka tafi jihadi da shi. Fa yustashhad, shi ma sai ya shahada a wajen yaki, shi ma me matsayin sa? Aljanna kenan. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim. Wannan ke nuna muhimmancin tuba. Ka duba da kafirci yake, gashi ya kisan kai, amma ƙarshe gashi kuma Allah zai kai shi aljanna, saboda ya zo ya musulunta kuma ya je wajen yaki an kashe shi. Duk abin da ya aikata na baya Allah ya riga ya kankare shi. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. To cikin wannan hadisi cewa Ubangiji ta'ala na dariya, wannan yana ba da labarin siffa daga cikin siffofin Allah. Kuma ku sani cewa dukkan abin da ya tabbata cikin Qur'ani ko ta hadisi wanda yake bayyana wata siffar Allah, kamar a ce Allah yana ƙaunar kaza, inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, kamar a ce Allah yana mamakin kaza, kamar a ce Allah yana dariya ga masu kaza, kamar a ce Allah yana da kaza. Duk waɗannan ababen da za a jingina ma Allah su na soyayya ko kiyayya ga kafirai, ko dariya ko mamaki ko jin kai ko rahama ko tausayi ko menene, siffofi ne na Allah. Dole mutum ya yi imani da su a matsayin siffofi na Allah. Abinda ake buƙata ka tabbatar ma Allah duk abin da ya tabbatar ma kansa ko manzon Allah ya tabbatar masa. Amma idan matambayi ya tambaye ka wace irin dariya ce Allah ke, irin dariyar mu da muke da kyakyatawa, sai ka ce a'a, shi dariyar Allah ta sha wanda ta halittunsa, dan shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dariyarsa ba irin ta kowa bace ba, yaya take ba mu sani ba, ya dai ba da labarin yana dariya, dole mu gaskata, amma ba irin taka bace, ba irin ta bace, ba irin ta kowa bace ba, domin shi Allah laysa kamislihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wato ba wanda yake kama da shi cikin al'amuransa, siffarsa ce dole mu tabbatar da ita. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko mai tambayar da ya rubuta waɗansu kalmomi waɗanda duk suna cikin mukaddima mun karanta su yake son mu fassara su. To abin da ya kamata kai yanzu ba za mu iya fassara maka wannan kalmomi ba, sai ka zo wurin masu kaset, sai ka sai kaset na farko za ka ji fassara su insha Allah. Bisa ga dukkan tsammani darasin da ya wuce ka kuma kake so a yi maka na kai kaɗai yanzu, kaga ko wannan bai daidai ba. Mai tambaya na farko yana cewa yaya ake yin tuba taubatan nasuha, mai da mai ake karantawa wajen wannan tuba? Kaga wannan ma mun riga mun yi bayanin sharuɗan tuba ko? Sharuɗan tuba na farko niyya cewa ba zai sake koma ba. Na biyu al-iqla, sannan na uku fa annadamu alama fata. Wannan mun riga mun yi sharhin su, mun yi sharhin su a baya dalla dalla daki daki. Sannan kuma idan tuban ya shafi a laifin da kake kai ya shafi akwai haƙƙin wani, bayan wannan ukun sai kai abu na huɗu, shine in ma ka ba mutum haƙƙinsa da ka zalunce shi ko ka nemi ya yafe maka. Wannan duk mun riga mun karanta shi a baya. Shi ma idan ka samu kasa ɗin da aka yi bayanin zaka ji bayanin sama da wanda an samu ka yanzu a cikin tambaya. Sannan kuma nan gaba yana cewa maye siffar yadda ake jefe masu zina idan sun yi laifin zina, yadda za a jefe su, sai an yi rami ne a sa su ciki? Akwai malaman da suke bayanin cewa za a yi rami ne iya wuya a sa mutum a jajjefe kansa, waɗansu ce za a ɗaure mutum da sauransu. Shari'ar musulunci ta ce a jefe, bata bayyana cewa lallai sai ka yi rami ba. Abinda ko ga ya sauƙi a gare ku, ko ku yi rami ko ku ɗaure hannun mutum ko kar ku yi rami, almuhim dai a jefe. Lokacin manzon Allah an jefe waɗansu mutane, waɗansu da suka yi zina, mace da namiji, Yahudawa ne, ba wani rami da aka yi aka binne su, a sarari aka jefe su. Lokacin da ake jifan su ma, mai rawaito hadisin ke cewa har shi namijin na jin tausayin matar ana jifanta, yana zuwa shi a jefe shi a madadinta, yana kakkare ta kan dutse ya same ta, haka har aka kashe su. Da haka ba wai sharaɗi ba ne ba cewa sai an yi rami. Kuma ina tuno kamar akwai wani hadisi da na taɓa karanta, ba zan yi tuno shi gaba ɗaya ba, da yake nuna wani wanda ya yi zina, manzo Allah ce a jefe shi, aka fara jifan sa ya gudu, sahabbai suka bi shi da ƙarfi suka dawo suka dawo da shi suka jefe kayan su.
To kaga inda ana rami ai ba zai samu damar guduwa ba. Mutum ya zo ya riski liman ya ɗago daga ruku'i a raka'ar ƙarshe, to wannan mutumin ya samu ladan wannan jam'in koko bai samu ba? Ya samu ladan jam'i, sai dai bai samu sallah ba kenan. In dai har ya shiga ciki ya samu ladan wannan jam'i. Ku sani yan uwa, mutum na riskan ladan jam'i da zaran ya riski kowane irin ɓangare na cikin sallah komai kankantarsa. Kaddara ka zo ka samu limami a cikin attahiyatu ta ƙarshe, kaga dai yana zaune, ka kuma tabbatar raka'ar ƙarshe ce. Kana zuwa sai ka yi niyyar sallar ka, kai kabbara ka shiga kai ma ka zauna. Idan aka yi sallama ka tashi ka kawo rakawoyi guda huɗu, kai ka san rakawoyi huɗu ne a kanka. A nan ka samu jam'i amma baka samu sallah ba, ko raka ɗaya baka samu ba, amma ka dace da me? Jam'i. Dan shi jam'i ana riskarsa, akwai bambanci tsakanin riskar jam'i da riskar sallah. Wannan matsala ce da dama mutane ba su gane ta. Ibn Hajar ya yi bayani mai kyau cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari kan wannan matsala. Da haka sai ga mutane sun shigo masallaci, idan har wani suna tsaye suna shawara, ya wai raka ƙarshe ce, ai an riga an gama, raka ƙarshe ce. Sai tsaya gefe guda jira suke sai liman ya yi sallama, su kuma su tayar da tasu, su yi jam'in su na makararru. A lokacin abin da ya fi alkhairi gare ka, ka kabbara kawai ka shiga ciki, kana da ladan wannan jam'in da ka samu. An fahimta ku? Sallah ce sai ka tashi ka kawo raka'a huɗu. Abin da kawai liman ya ɗauke maka yanzu shine yin iqama. Dan ka zo kawai kayi niyya kayi kabbara ka shiga ba tare da kayi iqama ba. Wannan kuma yake cewa wai meye matsayin 'yan siyasar mu na wannan ƙasa game da ƙarya da suke yi wa jama'a? Ka ce meye hukuncin ƙarya kawai ga kowa ma waye, da ma'auni da ɗan siyasa da ma'aikacin gwamnati da ɗan boko da kowa ma da ɗan Arabiya ma har ya sai ma na ƙarya, kowa ma ƙarya yake. Ka yi tambayar hukuncin ƙarya kai tsaye. Amma shi na jin abin da ya faɗa mashi irin alƙawulluka da suke wa jama'a da roman baka da ƙarshe kuma idan za a zaɓe su bai duk ƙarya ne ai. Matuƙar kace za ka yi abu kai ba dama ai ka riga ka san ka surfa ƙarya, ko dama ka faɗa ba ka da niyyar yi a cikin zuciyarka, kawai ka faɗa ne dan a ji daɗi. To manzo Allah ce yana cikin mafi sharrin mutane ka faɗa wa mutane abin da kai a zuci ka san ƙarya kake yi, su kuma sun amince da kai, to kai yana cikin mafi sharrin mutane a ban ƙasa. To kuma wannan dama ballagazar siyasa kenan wanda take ba ta da alaƙa da addini, ba gina ta kan koyarwar addini ba. To kaga dole irin wannan ƙarairayin su yawa, yaudara kuma ta yi yawa, har ma ya zanto da an ce kai wani ai dan siyasa ne, ma'ana wani mayaudari ne, wani ya iya ƙarya, wani kuma ya iya sakin fuska na munafunci, ba wai dan yana son ka ba, kawai dan ya ribace ka. To wai shine dan siyasa kenan. Sai ya zanto siffar siyasa mu a ƙasar mu siffa ce ta lalacewa. Shi yasa yanzu muka shiga kanmu cikin wani matsayi na dukkan wani mai mutunci da yawa sai ya nisanci siyasa. Sai a ƙyale siyasa. Idan ka fito ranar zaɓe ba wanda kake ganin sai irin samarin nan masu askin nan da dan kunne, su suke jefa ƙuri'a. Kuma wanda suke tsayawa a zaɓe su ko 'yan majalisa ko meye, galibi, ban ce duka ba, amma galibi ko kaso mai yawa cikinsu sai ka samu wanda baya da hope a rayuwa, kowane irin hope na rayuwa. A makaranta ya faɗi, baya da aikin yi, baya da komai, to shine sai ga ina ne zai ci gasarsa siyasa. To kaga irin waɗannan wanda ko cikin jama'a ci baya da su, kamata ya su yi aikin ƙarfi tunda kwakwalwarsu ba ta iya karɓan karatu. To kuma sai a sa su ne sani'il qarar, wato su ne masu tabbatar da doka. Shi zai wakilci mutane sama da 1,000, sama da 2,000 a majalisar jiha. Shi zai wakilci mutane wajen miliyan a majalisar tarayya ta dattijai ko wato ainihin majalisar tarayya ta abin nan. To dukkan waɗannan kaga shi yasa ba za a samu nasara ba ta fuskar mulkin siyasa. Saboda menene? Mun ɗauki siyasar a matsayin wani abu ne wanda ke yi mara mutunci. Da haka idan ɗan siyasa ya yi rashin mutunci ba a mamaki, ya yi mutunci ma shine abin mamaki. To kaga wannan sai aka lalata sunan siyasa ɗin, wanda asali siyasa ta addinin musulunci shugabanci, shugabanci ko ba kowa ke yi ba. Inda a ce musulmi za mu tsaya mu yi siyasa da mu alakanta ta da addini, to da ba kowa ne ma zai zo ya tsaya zaɓe ba. Akwai mutumin da da ya fito ya fara manne hotuna za mu ce a kai dai ka baka cancanci zaɓe ka ba, kamata ya dai ka jefa ƙuri'a kai. Abin da za ka yi wa musulunci a ji daɗi ka jefa ƙuri'a, amma dai ba a jefa maka ba. Me a haɗu a Ce masa kawai a faɗa masa gaskiya, wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Duk da tije masa na ya kamata a maza ba su ce masa wallahi ba za mu zaɓe ka ba, dan kai kan baka cancanta ba. A samo salihin bawan da ake gani ya cancanta, baya so a ce kai zaka tsaya dole, to sai mu ci nasara a siyasa. Amma matuƙar waɗanda ba su kamata ba ne ba za su riƙa shiga siyasa kuma su yi abin da duk suka ga dama, shikenan. Kaga dole su mallake mu, kuma dole su yi tsiya idan sun shiga. Da ba wanda ya shiga da manufar cewa wai garin su talakawan garin ba sa samun takin zamani, ba su da ruwan sha, ba su da asibiti a magani, ba wannan ne ya kai shi ba. Abin da yake tunani, nawa zan rinka samu a wata, kwamitoci nawa za a naɗa ni, za a naɗa a majalisa, nawa zan shiga ciki, allowances ɗinmu, albashinmu, motar da zai shiga, zai canja gida, zai canja kaza. Tun kafin ya shiga tunanin canjin gida da canjin mata yake, har canjin mace da canjin abokai. Daga ranar da aka rantsar da shi zama ɗan majalisa, duk set ɗin abokansa wanda suke zama da suna shan rake, yanzu ya fi ƙarfinsu, sababbi zai samu waɗanda ba suka kai wannan matsayin. Har sai ya je ranar da kuma soja ya zo da bindiga ya koro su, shi kuma ya sake koma wancan daba ta shan rake. Kuma su da mutanen mutum da ba wayewar kai gare su, ba su karatun addini, ba su san rayuwa ba, haka kuma za a karɓi mutum kuma wata siyasa ta zo kuma a sake abin nan ɗinsa. Allah rufa mana asiri. Amma wallahi ba mu da alƙibla a nan ƙasar, ba mu da alƙibla, ba mu da alƙibla a wannan ƙasar. Duk dukiyar da muke ciki ba za a ji daɗin ta ba, ba ta da daɗi ko alama. Ga dukiyar ana da ita kamar me? Abin da zai baka mamaki, ka ji an ce an karɓi kaza wajen jami'in gwamnati kaza, an karɓi kaza wajen jami'in, ga wani magudi, ga wani menene. To duk waɗannan da aka karɓa, an ce an karɓa, to kuma sai a kai su ina? Tun da aka karɓe su har yanzu kuma babu fetur, har yanzu babu ruwan famfo, har yanzu babu magani, har yanzu ba abin nan. Idan kana jin labarai, wato mutane gaba ɗaya ma kowa ya shiga ɗimuwa. Idan ka zo kana sauraron gidan rediyo, ka ji kawai duk abubuwan da ake daban, rayuwar gaba ɗaya kowa ma ya rikici. Da aka zo da zo ana fira da mutane a gidan rediyo dangane da PTF, a rushe ko kar a rushe PTF. Wato mutane za su baka mamaki irin yadda suke ba da ansa. Wani ya zo ce a rushe ba ta da amfani. Idan ce me rashin amfani, ce ba a bai kowa aiki sai wanda aka sani. Laifinsa shi ba a bashi kwangila ba a PTF, da haka a rushe ta. Haka zai faɗa a gidan rediyo ko kunya ba ya ji. Laifin PTF bata bashi kwangila ba, da haka a rushe ta. In ba haka ba, ai sai waɗanda aka sani ake biyo kaza da kaza da kaza da kaza. Wani a tambaye shi ko ba a yi titin garin su ba, ko da an haɗa Najeriya da titi, tunda ba a yi na ƙauyen su ba, ba ta da amfani, kawai a rushe ta. Wani a tambaye shi kuma asibitin garin su, ai ba taɓa kai magani ba, duk maganin da ake faɗa duk ƙarya ne, mu ba mu gan shi ba ƙauyen mu. Cikin Allah, wace irin ƙwaƙwalwa ce irin wannan mutane suke da ita? Kuma daga ciki zaka ji akwai 'yan boko, akwai 'yan kasuwa, dukkan ɓangarorin jama'a ne su ne da ake. Duk wanda ya kai matsayin ya buga telefon gidan rediyo a yi magana da shi, ai ka gana da wani mataki. Ko yaya yana da wani mataki. To wannan kawai su ne zababbu cikin al'umma suke maka irin wannan shirma. Idan ka zaɓo sauran, me za su ce maka? Kuma duk waɗanda za su ce a rushe sai ce ai kaza kaza kaza, ai abin nan sauransu. Kuma sun manta da wata matsala guda ɗaya. Ya kamata kuma idan sun ce a rushe PTF, kuma sai mutane su ce kuma a rage kuɗin mai. Tunda wannan PTF ɗin dama makasudin kafa ta shine mai rarar kuɗin mai da aka sa mana, haka kawai aka sa mana tsada, sai aka ce wa an yi haka ne dan a yi mana gyara. To sai aka zo aka kawo, sai aka kafa, sai kuma yanzu aka ga bai dace ba, ai ba doka ta tabbatar da ita ba, a rushe ta. To kuma sai a rushe me? Ƙarin wannan rarar, a koma yadda yake. Ko ba haka ba? Kuma dukkan wanda dai wani abu ne dai mai wahalan sharhi da wahalan fahimta ƙwarai da gaske. In ba haka ba, abin da duk PTF take samu da abin da ta yi ko ta yi ko ba ta yi ba, duk dai abin da ta yi dai wanda ƙasar nan duk kowa ya ci surutun ta, da wanda ya gani da wanda bai gani ba dai surutun ya kai ko ina ce, ba wanda zai ce dai ba a yi wani abu, lallai an yi wani motsi. To wannan motsin fa da aka yi da kashi 5 ne cikin 100 na kuɗin ka kai ɗan Najeriya na man fetur. Ina sauran kashi 95? Kowace jiha za ta karanta budget, gwamna zai fito ba kunya ba tsoron Allah ya karanta muku budget. Ma'aikatar ayyuka da gidaje miliyan kaza, ma'aikatar ilimi miliyan kaza, ma'aikatar kiwon lafiya miliyan kaza, yaɗa labarai miliyan kaza, special duties ayyuka na musamman miliyan kaza, wace ce miliyan kaza. Ba ko kobo kaza ba za ka gani ba kai dai talaka. Wannan ana karantawa ne saboda an saba duk shekara a karanta, amma ba dan wannan aikin za a yi shi ba. In ba haka ba, dukkan titunan da muke takawa a Kano ko ake takawa ina ne, ba tun daga zamanin Audu Bako ba ne ba? Ba sake yin waɗansu ba sai albarkacin ƙwallon ƙafa Najeriya 90. To wannan canja mutum da mutum ba shine canji ba.
Canja system da system shine canji. In dai za ka canja mutum da mutum ne, gwamnoni nawa aka yi a shekara tun daga lokacin da aka ce, wato ka ɗauka daga 1980 zuwa yau, gwamna nawa aka yi a Kano? A canja wannan mutum da wannan mutum, amma me aka canja? Tsarin duk iri ɗaya ne ke tafiya. Irin abin lalatar da gwamnan da ya yi idan ya tafi, kafin ya zo, lalatattun 'yan Kano ɗin da ake da su, su ne za su tsara ya in ya zo su ce ga abin da ake yi. Ai ɗan gari ka shiga. Gwamna idan ya zo, wani bai taɓa zuwa Kano za a kawo shi ba, amma da ya zo za a kawo masa taswirar dukkan filayen Kano. Ya sayar wanda ya ga dama, ya bar wanda ya ga dama, a kawo gidajen gwamnati da gidajen gwamnatin jihar Kano suke da su, ya yi kaba out inda ya ga dama ya sayar. Duk suwaye za su ɗaure gindi a haka ba 'yan Kano ba? A kowace jiha da 'yan jihar lalatattun jihar da su ake kare jihar. Idan 'yan jihar suka ce ba su yarda ba, ko ifritu ne aka kawo musu ya sai musu barna? Wallahi bai isa ba, ba soja ba, a kawo ifritu, ifritu min aljinni ya zo dai, wallahi bai sai musu barna ba. A ce dattijai da sarakuna da 'yan boko da malamai ce san mu yarda ba. Ba yadda zai yi. Ai ba gwamna ne zai je da kansa ya yanka carve out ba. Bai ma sani ba. Aikinsa kawai ya sa hannu akan certificate din bayan an riga an kawo. Komai an riga an kare kenan. To mutanen ne gaba ɗaya suka lalace, ashe ba gwamnati, jama'a su ne suka lalace gaba ɗaya. Illa man sha'a rabbuka wa qalilun ma hum. Sai 'yan kiris 'yan kaɗan waɗanda suke son a yi gaskiya, wanda ba a jin sautin su. In sun faɗa mana cewa ka kula da su mahaukata ne. Wani gaskiya wani. A wannan zamanin waye zai ce wani gaskiya? Har kawai wani gaskiya zaka ce ai sai ya zage ka. Kuma amma musulmi ne shi da sauransu. Kuma wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, duk ba ɗauki izina ba. Wani ya mutu cikin ma'aikatan jiha, abin da yake da shi bai kai matsayin da kaddara darakta ko dai kwamishina bai kai ba, amma aka ce yana da gidaje 80, yana da kaza, yana da motoci, yana da kaza, kuma baya da mace, baya da ɗa. Duk ya mutu ya bar wannan gidaje 80, an riga an kai shi kabari haka. Wani ya mutu ya bar miliyan kaza, wani ya mutu ya bar miliyan kaza, an ɗauke shi an je an jefa kabari, shikenan an daina labarinsa. Babu shi, babu labarinsa. Duk wannan baya zama izina ga mutane, wai kuma kullum hawa muke yi ko ta hanyar zalunci mutum ya tara duniya. Dan girman Allah, mai zaka je ka faɗa wa Ubangiji? Rayuwar nan gaba ɗaya lokacin da zaka ji daɗin ta, kaddara an baka shekaru 80, shekaru nawa ne na jin daɗi? Ai ba za ka yi a shekaru 40 kana jin daɗi ba. Shekaru 80 ba zai yiwu ba. Dan ba za ka fara sanin menene daɗi ba kuma ya ake jin sa, alal akalla sai ka kai shekaru 20 zuwa 25. Lokacin ka gama firamare, ka gama sakandare, ka fito daga jami'a daga digiri da ɗan digiri ɗinka, kanka ya ɗan waye, ka karanta mujallu, ka kalli talabijin, ba shi kenan ba kanka ya waye. To lokacin ka fara sanin menene daɗi kuma ya ake jin daɗi. To kaga daga fitowar ba lokacin kuma ka samu kuɗin ba, sai da ka kai shekaru 30 ko 35 ko 40 sannan ka samu kuɗin na aji daɗin. To daga lokacin da ka kai 40, ka je inda yake tsakiya, duk abin da ya karu kan 40 kuma gangara kake yi, raguwa kake yi. Da ka kai 50, 55, 60, ko aikin gwamnati kake za a yi maka ritaya ƙarshen ta. Ka je lokacin da ka kusan yin expire kuma. Da ranka za a ce ka yi expire, kana gani fa ba ka da wani amfani kuma. To da ka kai shekaru 40 ne ko 35 ka fara samun kuɗin. Ka karanci yadda ake jin daɗi tun kana ɗan 25, amma kuɗin ba su zo ba a ji daɗin sai bayan ka kai 35 zuwa 40. Ka fara jin daɗin kuma tsufa ya zo. Ga kuɗin a banki a makare, ga kuma 'yan mata ana ta haihuwar sababbi farare masu tsinin hanci, kana da abin da za ka auro, amma ka musu tsufa ba za su aure ka ba. Ba shi ne da yake guri ba, mota kake so kala kaza kala kaza, an yi sabuwar yayi, kai kuma ka tsufa. Ga kuɗin ba a banki, ba ka mutu ba, ga kuɗin ko ba ƙariya suka yi ba, kawai ka tsufa ne, ta fi ƙarfinka. A lokacin da matarka da 'ya'yanka duk ƙididdige kwanakinka suke, ya kusa mutuwa. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu. Ka'ida lokacin da kake da kuɗi da yawa, galibi 'ya'yanka ko matanka su dama kaddara suke kai ne zaka riga su mutuwa. Me yasa suke kishi, suke rigima? Ai duk wajen gado ne. To ana gado ne baka mutu ba? Ma'ana sun kaddara kai yanzu kawai su kiris kawai suke jira, ka riga ka gama tarawa, ka tafi, ba ka da wani amfani.
To haka duniyar fa take. In ka ji daɗin ta ma za ta ƙare, baka ji daɗin ta ma za ta ƙare. Daɗin da ka ji jiya ka shakata, yanzu idan aka tambaye ka me ɗanɗanon abin da ka ɗanɗana na jiya, ya riga ya wuce. Idan haramun ne, zunubin na nan, idan halal ne kuma to ka riga ka tsira kenan. To me amfanin wannan jin daɗin wanda bayan shuɗe zai, idan ya shuɗe kan baka taɓa yin sa ba? Idan ka bai wa zuciyarka haƙuri, abin da ka samu ka haƙura da shi, matakin da ka samu ka haƙura da shi, ka haƙura da halal komin ƙanƙantarsa, sama da ka je ka zarme cikin haram wanda baka da tabbas ɗin rayuwar taka za ta yi tsawo ko ba za ta yi ba. To da haka ya kamata dai mu ji tsoron Allah, ko musamman dai 'yan siyasa ɗin nan waɗanda aka zaɓa, waɗanda su kama daga mulki, to ya dai kamata ya ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi saura kiris a samu wani lokaci da mutum zai gwammace gara a ɗauke shi a kai shi inda tauraruwan nan take da ake kira Surayya, wadda muke ce mata Zara matar wata, a kai shi can a jeho shi ƙasa ya faɗo, zai gwammace gara a yi masa haka saboda a ba shi shugabanci ko da na minti 5 ne. Saboda matsalolin da ke cikin shugabanci. Saboda matsalolin da ke cikin shugabanci. Idan aka ce kai ne shugaban karamar hukuma, ma'ana ilimin wannan mutanen da zaman lafiyansu da yaɗuwan arzikinsu da security ɗinsu da menene duk naka ne, kai ne zaka ji wannan, me zaka je ka cewa Allah gobe kiyama? Akwai matsala sosai da sosai, Allah dai ya rufa mana asiri. Abu na ƙarshe, wannan yana cewa wai ya halatta mutum ya yi yajin aiki idan ba a biya shi kuɗinsa ba? So kake ka haɗa ni rigima da ma'aikata kenan. To, gaskiyar lamari dai wannan yajin aiki kan abin da ya kawo shi shine zalunci. Kuma zalunci ta dukkan ɓangarori guda biyu, ɓangaren ma'aikata da ɓangaren gwamnati ɗin. Ma'aikaci ne zai zanga-zanga, yana da dama ya zanga-zanga ya ce zai yi yajin aiki, saboda yana yin aikin kwana 30, a bashi albashin da ba zai masa sati 2 ba. Sati ɗaya ko wanda ma'aikaci ne kai a sati ɗaya. To, a bashi albashin da ba zai masa sati 1 ba, ko alal aƙalla sati ɗaya. To kaga an zalunce shi. To amma kuma a duba su kansu ma'aikata. Ƙa'idar aiki idan an ɗauke ka za a ce za ka je ƙarfe nawa? 8. Ka tashi ƙarfe nawa? 3:30. Don girman Allah, wani ma'aikaci ne ke zuwa ƙarfe 8? Wane ne kuma ke bari 3:30 ta yi sannan ya tashi? A cikin kowane mutum 100, dan Allah kuna da tabbas ɗin za mu samu 10? Zai wahala a ce 8 daidai ta yi masa a wurin aiki, ko bai bar wurin ba sai 3:30. Nawa ne don girman Allah cikin ma'aikata da suke haka? To wannan wai ya je wurin fa tukuna, ba kuma in ya je ya aikin ba, ya je wurin haka a wannan awannin ake bukatarsa. To kuma aikin fa? A yau duk wata buƙatar ka da za ta kai ka ma'aikata a matsayinka na ɗan Najeriya, daga wannan ofis zuwa wannan ofis, babu inda za ka yi daga nan zuwa nan gurin sai ka yi motsi da kuɗi sannan a yi maka. Dan girman Allah fa, ko ma'aikatan ne. To wannan abin da suke karɓa shi ko menene? Shi kuma rashin zuwa aikin kuma shi menene? Shi lattin wurin aikin shi ko menene? Ha'inci a wurin aikin kuma shi duk ko menene? Ban taɓa sanin ai kai ƙarshe ba sai ɗan ƙarin da za mu yi na masallacinmu na Gadon Kaya. Ɗan ƙarin nan na gaba fa wurin alwala ne, masallaci ne, ba gidana ba, ba gidan Alhaji Yusuf Abdullahi ba, ba gidan waye ba, masallacin na jama'ar musulmi ne. Gaba ɗaya kowa na da haƙƙi a kai. Muka je wurin musulmi 'yan Kano a cikin Kano, a nan nan wurin Kasefa, wallahi tallahi sai ka ba da kuɗi kafin fayil ɗinka ya fita daga nan zuwa nan. Extension ne kawai za mu yi wajen alwala. Duk wanda za a turo maka ya zo ya sabe ɗin wajen ko meye, musulmi ne, ko Ibrahim ne, ko Salisu, ko Muhammad, ko waye. Amma sai ka bashi 1000, sai ka bashi 1500, sai ka bashi biyar, sai ka, in ba haka ba za ka yi shekara 3 kana yi. Masallaci ne ba gidanka ba. To wannan fa masallaci ma kenan. Kaddara idan ka zo kuma ka ce gidanka ne. Haƙƙinka ne fa Kasefa ɗin ta duba ta ga ka cika ƙa'idoji ta maka. Na buga misali da Kasefa, 'yan Kasefa su yi haƙuri, amma dukkan ma'aikatan gwamnati haka ne, ko ma ina ne haka ake wannan tsiyar. To dan girman Allah ya za a yi? Wallahi ko da za a ba wa ma'aikata 10,000 10,000, Allah ba zai sa albarka a ciki ba, matuƙar wannan lalacewar tana nan.
Wallahi wannan ƙarin da za a yi maka mabuɗin wahalar ka kenan. A ƙara maka ne ka je yau ɗan kasuwa kuma ya sake tatake ka. Kana da 'yan kasuwa marasa imani, ba su san ba qala Allahu qala Rasulullahi. Ina jin an yi ƙarin ma'aikata dama yanzu idan ya ji kishin kishin za a yi ƙari, yana da 'yan kore daga gidan gwamnati, daga kabu da daga ina ne, sai je samu 'yan kasuwa sai za a yi ƙari. Ce to bari in ajiye madarata, sai ya ajiye madarsa, ya ajiye sugan shi, ya ajiye omansa, wanda yake waje ma a sa shi a sto. Ai nan da sati 2 za a yi ƙarin albashi. Shi ma ba ruwansa, ba shi aka yi wa ƙari da ya je siyowa ba, amma tunda za a yi maka ƙari, wannan ƙari shi za a kawo wa. Yana nan yana jiran ka. Haka rayuwar take, ko ka ki ko ka so, haka ake yi. Kai kadai ba za ka iya musu ba a matsayin ka na ɗan Najeriya. Sai dai ka ƙara yin sharhi ka faɗi wani abu ma da ni na jahilce shi. To yaya za mu yi kenan? Ina muka nufa? Matsalar ba a ƙarancin albashi kaɗai take ba, duk da cewa ƙarancin albashi matsala ce, amma ba ita kaɗai ba ce. Mu bincika matsalolin, mu gano wuraren da suke da yawa, mu san kuma ya za mu magance su, sannan mu fita daga cikin matsalar. Amma wallahi ko za a ninka ma kuɗin da ake baka so nawa, a ce ƙarancin albashin lebura dai shine a bashi 10,000, ni na tabbatar wannan matsalar ba za ta kawo ba irin halayyar da muke da ita a ayyukanmu, a wuraren ayyukanmu da kasuwanninmu. Da haka in za mu gyara, mu gyara. Ubangiji ta Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amuran. Assalamu alaikum.